صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. صلاة goma على النبي. فاتحة، صلاة الفاتحة.
Ga wani can.
اللهم اغفر لحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، إنك تعلم ما وسوانا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع درجات الخيرات. رب ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة.
Mai girma limamin dawaki.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العلي العظيم. مع الصلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Salamullahi alaiha. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثالثا بحب آل البيت سلام الله عليهم بأعلى الأصوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko bari mu gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa da albarka na kasancewa cikin al'ummar wannan babban mutum, wannan babban manzo, makhlukin da ya fi kowanne a doron ƙasa, da Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Babu shakka wannan ya cancanci a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu kuma, bari mu miƙa jinjina da kuma taya murna ga wanzajjen ɗaya daga cikin jikokin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sahibul asar wa zaman, wanda muka imani yana raye tare da mu. Ubangiji Allah ya gaggauta bayyanarsa. Muna ƙara masa fatan alkhairi da lafiya, neman lafiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma sauƙin bayyana, da kuma sanya mu cikin sojojinsa, cikin mabiyansa, insha Allah. Kamar yadda nake ma malamanmu, marji'anmu manya a cibiyoyin ilimi daban-daban saƙon taya murna na wannan munasaba ta Maulidi mai albarka. Haka nan kuma ina gabatar da anan shi ma saƙon taya murna da san barka ga shugaban wannan mu'assasa tamu, shugaban wannan tafiya na Malam Muhammad Nur. Ubangiji Allah ya ƙara kare mana shi. Sannan kuma akwai waɗanda suka halarci wannan majalisin namu daga, kamar yadda aka sanar, mai girma dagaci ta hanyar wakilansa da kuma mai anguwa da liman. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi ya haɗa mu, Ubangiji Allah shi ya haɗa mu a wannan duniya din ta inda ba ma tsammani, da al'ummu daban-daban da garuruwa daban-daban, duk an zo an haɗe a wuri guda saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka tashe mutane. Allah Ubangiji ya ba mu ikon haɗuwa da makoma guda ɗaya tare da Annabi tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bari mu fara da wani abu wanda jiya mutanen gidan rediyon Yola suka tuntuɓe ni a kan shi, yana ga ba ni sha'awa sosai. Shine cewa akwai aya ga can rubuta, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah face rahama ga talikai. Sai suka ce menene ma'anan wannan rahama din, sannan kuma menene ma'anan talikai? Wannan guda biyu su ne zama kusan minti 30 suna fiye da ni akai. Dole an tattaɓa wasu ɓangarori, amma a wannan mihwar ne. Wato kuma kusan wannan mihwarin, kusan da wannan sarari shine inda muke kai komo a wayannan lokuta masu albarka da kuma ninkaya hatta cikin hasken rahamarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In bai rahamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanzu rayuwar ɗimuwa ke, da yanzu rayuwar, me zan kira shi, rayuwar rashin lissafi ake. Akwai wanda ba su haska ba da hasken, ga hasken ya zo amma sun ƙi karɓa. Saboda haka nan wannan ya haifar musu da rayuwa wadda take ba mai kyau ba. Wasu kuma suna nan suna bahasi, ba su isa zuwa ga natija ba. Mun kasa mu isar musu da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mana mun kasa mu ɗauki annabi mu kai shi zuwa gare su sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, saboda yawan saɓani da rikice-rikicen cikin gida. Mun himmatu da yau juna ƙarya wani lokaci da ƙage-ƙage da wane ne. Wannan bai ba mu lokaci hatta cikin al'ummar mu. Mun tashi mun ɗaga saƙon Annabi Muhammadu, mun aje bambance-bambancen mu na fahimta da fiƙihun mu na rayuwa, da yadda muke hangen siyasa, da yadda muke hangen zamantakewa, wane ne khalifa bayan manzon Allah kaza. Duk waɗannan sun shagalta mu da yawa, da yawan da bai kamata ya shagalta mu haka nan ba. Bahasosi ne wanda ya kamata a yi cikin tsanaki, cikin fahimtar juna. Bahasosi ne wanda suka shafi Alƙur'ani da Sunna, wato bahasi ne cikin gida ɗayan da aka yi aka dawo. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi ƙarfin duk waɗannan saɓanin, ya fi girman duk waɗannan bambance-bambancen. Saboda haka nan shi wannan manzon da ya haɗa mu, ya kamata a ce saƙon shi da hasken shi mun ɗaga shi zuwa ko'ina, alhaki ne a wurin. So sun tambaye ni akan rahaman nan ta manzon Allah da al'alamin. Na ce musu al'alamin ɗin nan Yadda malamai suke fassara mana shine duk abin da ya wanda insha Allah ta'ala, duk abin da Allah ya halicce shi wanda ba Allah ba. Ka ko ga duk abin da yake samamme inda ba Allah ba ne subhanahu wataala shine mene? Shine ainihin al'ard. Ma'ana yana Allah ne ya samar da shi ba. Kenan ashe manzo Allah rahama ne ga wannan abu ko shi bai rahama ne ta inda muke tsammanin sa da ta inda ba ma tsammanin sa, ta inda muka sani da ta inda ba mu sani ba, inda muka riska da ta inda ba mu riska ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahama ne ga kowa, ga kowa, ga komai da komai. Na ba su misalsali kamar guda biyu, yadda manzo Allah ya zama rahama ga dabbobi da yadda manzo Allah ya zama rahama ga mene, ga tsirrai. A takadiri ne kawai. Zan tuna wasu shekaru da suka gabata, lokacin nan BUK, na bar BUK a wajen 2006. To ina jin wajen ko level 3 haka nan, ina jin wajen 2005, 2004. Lokacin akwai waɗanda muka tafi tare da su gidan rediyon Freedom. Lokacin shi kaɗai ne gidan rediyo private wanda aka fara yin FM. Akwai Pyramid, ina jin muna program ma a cikin Pyramid na gwamnati ne na tarayya. Har muna yin tafsiri suna sa, ba mu fara tafsiri ba lokacin suna sa Dausayin Ramadan. Muna fito. Su sun karɓe mu hannu biyu. Gidan rediyo Freedom sai suka gaya mana su ba za su iya karɓar mu. Me yasa ba za su karɓe mu ba? Mu ƴan Shi'a ne, ba a karɓe mu. Wanda ke gaya mana ba Wahabi ne, ɗan Izala ne, shi yake gaya mana kai ne. To, shikenan ɗaya daga cikin manyan wannan ƙungiyar, Injiniya Ahmad Rufa'i, lokacin yana nan Kano, muka tafi tare da shi har gidan rediyon Pyramid ɗin shi. Shi ya nemi haka, ya yi magana da ainihin babban daraktan su, wanda baya zama a nan Kano, ko a Jigawa yake ko a Abuja ne, mutumin Dutse. Ya yi magana da shi, sai ke gaya masa baya da labari saboda baya zama a nan, amma akwai manaja, shi ma manajan ya rasu yanzu, wani Umar Dutse a yau. Ya ce ya kamata mu je mu same shi mu magana da shi. Shi kuma harkar wuta da ko masana'antar su ko wani lokacin yana manaja a Dala na NEPA lokacin nan, saboda haka nan ta haɗa su, ya sun san juna sosai. Shi ne masa magana a program ɗin mu ba a ma'ana mu ba a karɓar mu a Freedom, me muka yi? To shi ne ce mishi a Freedom ba naɗa shi don kowa ba, ba a yi shi don kowa ba, an yi shi don dukan ma'ana ba a hana kowa, an yi shi don buɗaɗɗe ne ga kowa ga kowa, amma shi ya zama kowa na da yanci, shi yasa aka kira shi freedom, yanci. Shi kenan muka tafi, muka yi zama da shi manajan Umar Dutse. Umar Dutse ya karɓi wasu program ɗin ya ce shi muhimmi dai a ji, ya zama to ba zai haifar da kaza da kaza, wanda na riga na sani tunda fanni na ne, na karanta. Saboda haka na san ka'idoji da dokokin. Saboda haka muka ba shi wasu samfarori wanda za su yi amfani da shi. Shi ma dai bayan ya tafi shiru ba a yi wannan magana. Sai cikin watan Ramadan ya aka ko pressure ne musu yawa. Ina cikin BUK sai ga shi wannan wani Kabiru da ke lura da al'amuran addini ya bugo mu. Eh, malam, muna san za ka zo ka yi magana ne, za ka yi magana ranar Laraba da watan Ramadan, akwai wani mumbari suna kiran mutane duka. Za ka yi magana ne akan haƙƙin, za ka yi magana. Saboda haka za mu baka maudu'i. Na ce ahlan wa sahlan, duk lokacin da kuka shirya ku yi magana. Bayan kwana biyu sai ƙara kira. Malam, za ka yi magana akan haƙƙin dabbobi. Na ce babu laifi insha Allah. Za ka zo ka yi? Ce eh, insha Allah. Ina jin ya sa sun sa ranar Laraba, ranar Talata sai bugo mu. Malam, ka ku nazari akan wannan maudu'i naka, haƙƙin dabbobi. Na ce in ka ga dama ka taƙaice dabbobi, ka ce haƙƙin kaji.
صلوا على محمد وآل محمد.
In ka ga dama ka taƙaice dabbobin ka ce haƙƙin kaji. Na ce ka shigo mihrabin waɗanda muka jingine su haskaka Ahlul Bait alaihi salam. Saboda haka nan komai sun magana kai. Iyaka ne tambaye su za su amsa. Sun muna ne, na ce babu wani, ba ka da matsala. In ka ga dama ka cire wannan ka gawa haƙƙin duk abin da ka ga dama, ka ce haƙƙin iska, haƙƙin rana, wannan ban gaya masa. Yanzu ne yake faɗa. In ka ga dama ka ce haƙƙin rana, haƙƙin iska, haƙƙin dare, haƙƙin yini, duk abin da ka ga dama, ka ga dama ya zo ƙwaƙwalwanka kawai ka faɗa. Kai ka zo, insha Allah, mihrabun ahlul baitin nubuwa. Su za mu je mu tambaya. A gidansa aka saukar da saƙon mawdu'ir risala, muqtarafil mala'ika, inda mala'iku ke kawo da komowa. Tushen ka ne. Haka aka sama a nan aka ce wa ala alihi wa sahbihi, gidan ahlihi ɗin ka. Ka san a cikin salati ma ana sa ahlu a gaban ashabu ma. Saboda haka nan, daga baya ba su kira ba. Ba kira hatta haƙƙin dabbobin ai magana akai. To ina jin jiya sai nake gaya musu, nake ce ku lura da cikin fiqhun da manzon Allah ya zo da shi. Rahaman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, har dabbar da zaka yanka, an ce ka wasa wukar tukuna, ta yadda yanka ta zai zama cikin sauri. Na biyu, kar ka yanka wata na kallon wata, yana ɗaya daga cikin ladubban yanka. Sannan ka shayar da ita ruwa, Kafin ka yanka ta. Duk waɗannan dabbobi ne wanda babu wani fikihu da zaka je a duniya ya fito maka da wannan saƙon Annabi Muhammad Musa. Kaga akwai kula da dabbobi, ba da dabbobin da ba a ma halatta a ci su ko bai halatta a kashe su ba masu cutarwa ba. In masu cutarwa ne ko wannan ko mutum ne ke cutarwa, dole za a kawo da shi ko dai a rufe shi a wani guri da ba zai cutar ba. In ya zama cutarwar shi ya kai ga sai an raba shi da duniya sannan zai daina cutar da sauran 'yan adam irin sa, sai a raba shi da duniyar dama sauran 'yan adam su tsira. In bacin haka babu yadda za a iya zamanto dabba za ka kashe ta. Zaki ne, kura ne, giwa, ba gashi na an gidan zuba ne muna zuwa mu ga giwa. In ka killace dabba a gidanka ko da ba ta ci ba ce, to wajibi ne ka kiyaye abincin ta, ka kiyaye lafiyar ta, ka kiyaye. Kun tuna da mutumin da Allah ya sanya shi aljanna saboda kare? Wanda ya je bakin ruwa ya samu kare, bakin rijiya ya samu karen yana numfarfashi sama sama, yana buƙatar ruwa, kishi ruwa yana neman ya halaka shi, babu guga, haka yake ya kukkulla abubuwa, ya kukkulla abubuwa, sai ya je tsumma na cikin abin da ya kulla, ya taɓo ruwa din, sai zo yana matsa ma karen yana sha, karen yana sha, har karen ya koshe tafi, aka sa shi aljanna. Babu da shi a wannan abu. Ko ba mu da matar da aka sata a wuta saboda kyanwa, wanda ta daure ta, bata bari ta je, bata bata abinci ba, bata bata abin sha ba, kuma bata bari ta je ta ci ko ta sha daga abubuwan da suke arzikin Allah ya saka mata da suna ko ina, duk bata bari ba har ta mutu. Matan nan da ta mutu Allah ya jefa ta a wuta saboda sakamakon wannan kyanwa din. Ba cikin ruwan mu ba ne, ni ina suna na koyi wannan mutum. Haka ne? Saboda haka nan kaga duk a cikin ruwayoyin mu ne na addini. Kaga ashe manzo Allah rahama ne ta ga dabbobi. Nace ba rahama ne ta ga tsirrai. Saboda mene? Saboda na farko dai ba ma ya halatta a yanke tsirrai. Shukoki ba ya halatta a yanke su sai da wani dalili wanda yake dalilin na hankali ne, dalilin wanda shari'a za ta yi da shi, da wanda za a yi masallaci ko wanda za a yi gida ko a wannan shuka din yana cutarwa ko yana cutar da hanya da sauran abubuwa. Amma ba ka ba, amma ka gina gidanka ko ka gina cibiyarka, ku duba cibiyar mu ga ta kewaye da mene da itatuwa. Ya kamata a shuke-shuke a ringa ban ruwa, saboda muna buƙatar wannan shuke-shuke, su ma suna buƙatar numfarfashi da muke samu masu tsafta daga suna zuwa daga wannan bishiyoyi. Mu kuma mun fitar da namu numfarfashi din, wayannan bishiyoyin ke tace su, su ma suna amfana daga numfarfashin mu. Haka ne? Ina ganin carbon dioxide ko na mai kama da haka, scientists sun sani. Haka ne, yana da alaka da shuke-shuke da muke da su. In aka ɗan shuke-shuke suka karanta, na farko ana samun, yana iya haifar da emission, wato zazzayewan ƙasa, yana iya haifar da zafi wanda yake ya wuce iyaka, yana iya haifar da sahara, kwararar sahara, hamada. Yanzu barazanar da muke fuskanta kenan hatta nan Kano. In ka hau jirgi yanzu ba za ka wuce kilomita 25 ba za ka fara ganin mene? Za ka fara ganin ka fara shiga sahara, inda za ka tafi ta wajen Sudan, ta wajen N'Djamena. Da ba haka ba ne. Ma'ana, hamada na shigowa, yana dannowa cikin mu. Ya kamata a dakatar da wannan. Ina jin wata gwamnati da ta gabata, ban san wannan ba. Gwamnati da ta gabata har biki aka yi na shuka itatuwa. Bari har mawaƙi yana muna murna gwamnatin mu ta shuka itatuwa. Ba akwai wannan waƙe ko babu? Saboda haka, saboda muhimmancin itatuwa, an ce dalbejiyar nan Sardauna sai da ya ɗauka kai mutanen Saudi Arabia. Kuma ku shuka shi saboda yadda yake da haƙurin a wurare masu sahara, yadda yake da haƙurin jure a ruwa, rashin ruwa. Saboda haka nan wuraren da ke da hamada ko kuma suke da ƙarancin ruwa, dalbejiya itatuwa ne waɗanda suke riƙe abin nan, suke riƙe, suke haƙurin rani, tsawon rani da ƙarancin ruwa. To bacin haka nan kuma ga ruwa da za mu yi mai itatuwa. Duk wannan za mu tarar da shi a cikin addinin. A gefen abubuwan da aka mustahabbantar da abubuwan da aka kyautata da wala Allah a wasu sigogi da wasu fuskoki ma, shuka ice ko kula da ice zama wajibi. Shuka bishiya ko kula da bishiya da tsirrai zama wajibi. Saboda haka ashe kaga rahama, rahamaniya ta manzon Allah ta bayyana hatta ga wani, hatta ga abin da ya shafi tsirrai. Ka gani? Ka gani kenan duk suna cikin alami. Saboda haka kowanne ka ɗauka, zaka tarar da cewa daga cikin alamin ka ɗauko kowanne wanda za mu iya, muke, ɗan adam yake da contact, yake da haɗuwa da shi, zaka tarar da rahamaniya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta ishe shi. Sannan wannan rahamaniya din da rahama din, in an ce rahama kullum abu ne mai daɗi, in an ce rahama kullum abu ne na tausayawa, abu ne na jin kai. Saboda haka nan asasin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi an ɗora shi ne akan asasin rahama. Hatta lokacin uquba da ta'zirat, hatta lokacin yaƙi zaka ga rahama yana bayyana a karantarwa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da haka zaka ga halayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin abubuwan da halayyarsa suka siffanta da shi shine mene? Shine wannan rahama. Wanda zan karanta wasu ayoyi da nake son ɗan sharhin su a nan wurin, la'alla Ko da bai tsawaita ba, a taƙaice kuma sai a ɗora a wani gari din. A janibin rahamaniya ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, rahmatan lil alamin. Kuma gashi dama Allah ya kushi kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Saboda haka nan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda ya zo da shi ne ƙarshen annabawa, sannan ya zo da kulasa da ya takaito dukkan abin da annabawa suka zo da shi ɗungun saƙonnin annabawa daga farko har ƙarshe ya takaito shi, sannan kuma ya expanding din abin da al'ummarsa take buƙata. Allah ya ba shi dama ya shimfiɗa iyakar shimfiɗawan abin da al'ummarsa za ta buƙata daga lokacin wahayi har lokacin har ƙarshen wannan duniya din, abin da duk ɗan adam zai buƙace shi a cikin addinin musulunci akwai shi. Dan mu musulmai ma kasa isa zuwa ga wannan saboda gazawan mu, amma babu abun da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya zamanto babu shi a cikin sakonsa, babu shi. Da haka ne zama ai ya zama ƙarshen annabawa. Ba da haka nan ba sai ya zamanto kenan dole wani annabi ya zo kammala kenan cika, ko ya zamanto mutum yana da hujja akan Allah ranar lahira idan ya zamanto akwai wani abu annabi bai da sakonsa. Me yasa Allah ya aiko da wannan annabawa masu adadi da yawa haka a zamana daban-daban? Dan ya cika hujja. Ɗaya daga cikin su kenan, dan ya cika hujja. Ma'ana Allah subhanahu wataala da ya halicce mu a wannan duniya din, ya aje mu a wannan duniya din da manufa aje, kuma manufar za ta iya bayyana ma ta rayuwar mu, hatta a tunanin mu in za mu yi nazari da kyau. Illa dai annabawan Allah, kamar yadda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake faɗa, Allah na aiko su dan su taso da abin da ke binne cikin zukata, dan su ya mutso abin da ke binne cikin zukata. Wannan abun da ba za mu iya kila isa zuwa gare shi ba, amma yana nan a cikin mu, sai annabawa su ya mutso shi, su taso shi a cikin mu, sai mu gan shi vividly, mu gan shi clear, ma'ana mu gan shi buɗaɗɗe, mu gan shi bayyananne, hatta yadda za mu bi. A da kamar manufar rayuwa za mu ganta. In ba mu ganta ba mu samu ansanta ba, amma za mu ga buƙatar ta a cikin mu, buƙatar annabawa a cikin mutane. Kowanne mu dai ai yawa ya gari ne ya gan shi a wannan duniya. Daga lokacin da zai fara tunani, ai zai fara tunanin daga ina nake, ko ba ka sannan zai fara tunanin nan da nake yanzu ya zama reality, ba zan tambaye ina na zo ba, amma dai alal aqalla me na zo ya, saboda na tabbatar nan ba ma dawa ma bace ai. Saboda a gaban ido na ina kallon waɗanda suka wuce, ina ganin waɗanda sun taho sun wuce ni, sun gabace ni a zaman duniya, amma ya zuwa wani haɗi kuma sun tafi, sun bar wannan duniya. Saboda haka wayannan ɗin na suka tafi, na san ni ma zan je gurin. To wannan guri ina ne? Ma'ana daga ina nake, me na zo yi a inda na zo? Tambayar ina na zo wannan daga al'amuran da ke kewaye da ni zan iya gane ina na zo. Haka ne, man Arafa nafsahu Arafa rabbah, wanda ya san kansa ya san ubangijinsa. Fanzur ila nafsika thumma taqil ila alam sufli thumma ila alam al-ulwi thumma alam sufli, inji mai Ummul Barahin yana cewa ka kalli kanka, sannan ka kalli duniyar ƙasa, duniyar sama. Dalili mai sauƙi, dalilin ma'aluli ila illa. Ma'ana wannan ma'alulin, wannan abin da Allah ya halitta a doron ƙasa da ya kumshe a cikin samuwa ta da samuwarka, ya kimshe a cikin halittunmu da halittun abubuwan da ke kewaye da mu, sun isa su mene, sun isa su kai mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, sun isa su nuna mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna nan a tsakiya, daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Sun isa ko da ba su kai mu zuwa ga natija cikakkiya ba, amma su nuna mana eh lallai lallai kan ga daga inda muke kuma za mu koma daga nan, wato daga inda sama take daga nan nake. Alwahidu la yasduru minhu illa wahid. Da ganin yadda sama take da yadda ƙasa take, da ganin yadda tsarin ruwa yake da tafiyan yanayi, da ganin yadda rayuwa ta take daga da yake, ba zai yiwu sama ta zamanto daga wani mahalicci daban, ƙasa ta zamanto daga wani daban, ni in zamanto daga wani daban, ba zai yi ba. Saboda za ka tarar da sigar kyawun da sigar diddigin halittar da sigar duka ɗaya ne, siyagar kasancewar duka diddigin halitta ɗin da tsarin zubin halitta ɗin da hikimar halitta ɗin duka guda ɗaya ne, na nuna source ɗin ɗaya ne. Kaga kenan ka shirya zuwa ga tauhidi na ina na mafari, haka ne. To idan kuwa har tsakanin tauhidi na mafari kuma haka za ka kalli tauhidi na makoma, in suka bayyana gare ka tauhidi na mafari to tauhidi na makoma, to ya kamata kenan wannan tauhidi na mafari da tauhidi na makoma ya zama su suke tafi da rayuwa ta a ɗan wannan tazarar ta zaman duniya da zan samu. Ya kamata karantarwa wannan tauhidi din ya zamanto shine wanda yake tafi da rayuwa. Da haka zaka ga duk wanda ya rasa karantarwar tauhidi a rayuwarsa ya shiga cikin rayuwar ɗimuwa da rashin natsuwa, ya shiga rashin kallon rayuwa yadda ya kamata ya kalle ta, bai da daɗin mu'amala. To wanda ya fi wannan ban haushi shine wanda yake da'awar ya shiga wannan karantarwa din, ya yarda da annabin wannan karantarwa din, ya yarda da ubangijin wannan karantarwa din, wanda shine mafari kuma shine makoma, da cewa a tsakanin mafari da makoma Ya wajaba kenan shimfiɗa rayuwa da shimfiɗa tafiya akan abin da ya bani zaɓi akai. Dan adam, Allah ya baka zaɓi, haka ne, akan abin da ya shafi hamishin rayuwa, ba akan dukkan samuwanka ne kake da zaɓi ba, akan abin da ya shafi hamishin rayuwa, abin da ya shafi gefen rayuwa, wasu abubuwa Allah ya baka zaɓi. Akan abin da Allah ya baka zaɓi kuma sai kuma ya kawo maka shari'u da saƙonni yadda za su shiryar da kai abin da yake mai kyau, kuma su kwadaitar da kai zuwa ga bi, su shiryar da kai abin da yake mai muni, kuma su kwadaitar da kai zuwa ga guje ma irin wannan. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. A lalle mun shirya da mutum zuwa hanyoyin nan guda biyu, ko dai mai godiya ko mai kafura. Hanyar godiya din ga ta sananniya ce, hanyar kafircewa din ga ta sananniya ce. Da haka nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine kula san duka. Zan tuna a wasu shekaru, ko a nan ko a Dawanau, na yi bayanai, ko a duka ba, na yi bayanai dangane da abin da ya shafi wane ne Annabi Muhammadu, asalin Annabi Muhammadu. Muka tabbatar da halittar Annabi Muhammadu kafin halittar kowace. Shi ne farkon abin da Allah ya halitta daga cikin talikan Allah, hasken annabinku, kamar yadda Annabi ya amsa ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari a lokacin da ya tambaye shi, yake ce mishi, ya Jabir, ka san farkon abin da ya halitta daga cikin halittunsa gaba ɗaya? Ya ce Allah da manzansa su suka fi sani. Ya ce farkon halittar Allah shine hasken annabi. Wannan haske din ya gabaci komai, sai da shekaru masu yawa a cikin hijabai masu yawa, a cikin hijabai mabambanta da kalmar irfani ko kalmar sufanci, hijabin haske, amin, hijabin tawakkali, hijabin raja'i, hijabin takawa, hijab, haka har ya zo ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Ya Ali na bangi na faɗin wasu hijabobin manzo Allah ya raya cikin shekara 12,000, a wasu ya raya shekara 10,000, a wasu shekara haka nan, haka nan Ali na bangi dinga saukowa haka nan. A cikin abin da na karanta ko a nan ko a masallaci ko a wani ko a Kaduna, na manta, amma dai na karanta wannan nuraniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta gabaci dukkan sabo, yanda manzon Allah aka halicce da wannan haske ya shiga wayannan hijabobi mabambanta, a kowanne ya fito yana sauya, a kowanne ya fito yana sauya. Daga ciki akwai hijabin tasbihi ga Allah subhanahu wataala, shine farkon wanda ya sabbaha Allah maɗaukaki, shine farkon wanda ya kabbara Allah maɗaukaki, shine farkon wanda ya hallala Allah maɗaukaki, shine farkon wanda ya shaida wa Allah da babu abin bauta sai shi.
صلوا على محمد وآل محمد.
Wannan a lokacin yana alamun ruhi, yana alamun nuri, a wata duniya, wani wuri wanda duk wani samuwa burbushin wannan haske ne. To daga cikin nutsuwansa a cikin wannan haskakake na bautar Allah, na tasbihi ga Allah, na tahmidi ga Allah, na tahlili ga Allah, da ya shekaru a cikin shi, bayan ya fito, a kowane fitowa yana sauyawa. Aka ce ɗaya daga cikin su lokacin da ya fito sai yana ɗiga, sai yana ɗiga hasken manzo Allah, sai yana ɗiga. Wannan dige-digen nashi, daga wannan dige-digen ne aka halicci mala'iku, daga wannan dige-digen ne aka halicci annabawa, a ruhin annabawa da manzanni. Don haka a lokacin da manzon Allah ya bayyana a matsayin haske, kafin ya bayyana a jiki, da aka halicci Annabi Adamu, sai da ya ji motsinsa a bayansa, kuma ya ji wani sauti yana bayyana daga bayansa. Haka ne a cikin ruwayoyi, ya ji wani sauti yana bayyana daga bayansa, ya tambayi Allah, ya Allah, na ji wani sauti da wani motsi a baya na. Ce tsatsanka a Muhammadu ne, mafificin halitta na yake cikin tsatsanka. Wannan motsin da kake ji yana hammada Allah ne, yana sabbaha Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka nan, ya Adamu, ina umartanka da ya zamanto ka samu mafi alkhairin abokin zama wanda a nan hasken ka zai sauka. Da haka lokacin da hasken ya sauka ga Hawwa'u, hatta a Habila, lokacin da ya kalubalanci Kabila, ga yadda Alƙur'ani ya zo mana da shi, za ka ga Habila da Kabila, Habila mutumin kirki ne, Kabila mutumin banza ne. Shi ne farkon wanda ya fara kashe ma ɗan adam ko ya rasa yadda zai da mutum bayan ya kashe shi Kabila. Ya zo a cikin littattafan a cikin Alƙur'ani mai girma, ya zo a cikin littattafan Attaura da Linjila, duk akwai zancen Kabila da Habila. Saboda haka nan shi sai dai ga ya hankaka ai ya kashe ɗan uwansa, yana haƙa rami yana binne shi, sannan ya ba shi ilhamin yadda zai binne ɗan uwan shi. Ba haka Alƙur'ani ya gaya mana ba? Kabila ne. Habila kuma shi aka kashe, gawar shi ne ake neman a binne. A lokacin da yake gaya ma ɗan uwansa ƙudurin zai kashe shi, shi kuma ya ce mishi, ba zan miƙa hannu na don in kashe ka ba, ko da ka miƙa hannu za ka kashe. Hatta wannan Habilan da duk abin da Alƙur'ani ya faɗa na shi, hasken Annabi Muhammad bai sauka nan ba. Hasken Annabi Muhammad ya sauka ne a ina? Ya sauka ne a mafificin ƴaƴan Adamu, kuma wanda zai zama wasiyin Annabi Adamu, shine wanda ake kira da Yafis ɗan Adamu. A Cikin yaji ke sauka. A nan hasken ya bayyana. To hasken nan ya dinga cirata daga mai tsarki zuwa mai tsarki, kuma baya sauka daga mai tsarki face mai tsarki har zuwa a haka nan a mahaifu baya shiga daga mai tsarki mai tauhidi sai mai tsarki mai tauhidi har zuwa ina, har zuwa tsatsan Abdullahi da mahaifar Amina mai masu albarka, wanda Alqur'ani ya ishara zuwa ga haka, shine wa taqallubaka fi sajidin. Nayi sharhin wannan aya gurgudan yadda zan iya da kuma irin abin da zan iya cirowa daga malamai shi ma nan wurin. Wa taqallubaka fi sajidin, ciratan ka cikin masu sujada. A duk da na kawo wani fassarar wanda an ce manzo Allah yanke wahayi ne yasa yake kallon kaza kaza, na ce a zurfin Alqur'ani ya wuce iyaka ya magana akan wannan lahaza, wannan lahazozin. Sannan daraja annabi da kimar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ita ma ta wuce wannan, ta fi ƙarfin wannan lahazozin, kamar yadda za a faɗa tun kafin Allah ya aiko shi ga yadda ya kasance. Wanda aka jure ma shekara 13 Makka da shekara 10 Madina ya zama wani abu ne wanda ɗabi'ar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. An cutar da shi fiye da kowane lokaci, amma jure ma irin wannan yanayin da irin wannan damuwa din ya kasance wani abu ne wanda za a iya suranta shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da ba a iya kaiwa a ƙwaƙwalwa ba ta iya kaiwa yanda hakikanin sa da hakikanin hakurin sa yake ba. Haka nan takallubin manzon Allah a ce fi sajidin da kallon dama da hagu fi sajidin, a duk da wannan yana da wajahinsa, amma dai in an kalli ayar Alqur'ani da ma'ananta mai zurfi da isharorinta da latifofinta, kamar yadda ruwayoyi suka faɗa, Alqur'ani yana magana da mutane daidai gwargwadon iliminsu, daidai gwargwadon fahimtarsu, daidai gwargwadon zurfinsu. To za ga wasu malamai din sun riski taƙallubaka fi sajidin, ma'ana daga iyaye masu sujada, ma'ana ciratan manzo Allah daga wani tsatso zuwa wani tsatso. Musamman yana faɗa da kansa, yana cewa Allah bai cirata ni daga tsatso ba sai mai, a ban taɓa zama a wani tsatso ba sai mai tsarki sai mai tauhidi, sannan ban taɓa zama a wani mahaifa ba sai mai tauhidi sai mai tsarki, tun daga Annabi Adamu har zuwa iyayen da suka fito daga duniya. Haka manzo Allah aka ruwaito yana faɗi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka nan akwai dalilai bacin wannan ma wanda suke ƙara tabbatar da tsarkin iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da tsatsan iyayen manzon Allah. Akwai zancen a danginsa da abubuwan da suka riƙe shi, tsarkin su da girman su, irin su Abdul Muttalib, irin su Abu Talib, irin su Halimatu Sa'diya, irin su Abu Talib wanda ya riƙe shi har ya girma. Duk wanda manzo Allah ya yaranta ko ya ratsa yaranta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda ya riƙe shi, ko mai ƙarancin riƙe shi da yayi, to akwai wannan inaya din ta Allah subhanahu wataala, wanda Allah ke tunatar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da lokacin da wannan wahayin ya yanke din, har suka dinga wa manzon Allah gori wanda akwai shi cewa eh ubangijin naka ya mantar da kai, ya kauda kai daga gare ka. Sai Allah yake cewa wa duha, cikin suratul duha, ma wanda aka rabu ka ƙarshe wa ma qala ubangijin ka bai sallame ka ba, kuma ubangijin ka bai fusata da kai ba, bai kauda kai daga gare ka ba. To sai ya dinga jero masa ai abubuwan da ya masa kafin ya zo, alam yajidka yatiman fa'awa. To wannan alam yajidka yatiman fa'awa din, Allah yake faɗin bai wanda ya ma manzon Allah dan ya lallashi zuciyarsa akan abin da kafirai suke faɗa dangane da ɗaukar lokaci wahayi bai zo ba, wanda za su iya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya saukar da wahayi yana gaya masa sai ya zama babba kenan Allah zai iya lallashin Annabi da shi a yanzu akan wanda suke kalubalantarsa. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wannan za mu iya fassara shi mu ga ma'awar da Allah ya ma manzon Allah a dukkan marahil, tun daga mahaifiyarsa wadda ta riƙe shi har zuwa wadda ta shayar daga haihuwarsa, har zuwa wadda ta shayar da shi, kuma da sabubban hatta shayarwa da ya zama sana'a, alhali ba sana'a ba ne a gurin, yadda ta haifi ɗa tana da jariri yake karɓar nononta guda ɗaya ɗaya kaɗai yake karɓa. Yadda suka shigo Makka, talauci da wahala da fari suka haifar da waɗanda ma ba sa sana'ar shayarwa suka mai da shi sana'a su don su samu abin kalaci su sauƙaƙa wa mazajensu. Suka shigo cikin garin Makka neman abin shayarwa. Yadda suka ta yawo a garin Makka suka rasa wanda za su shayar, ita ta rasa wanda za ta shayar, ma'ana duk abin shayarwa ba a ɗauke ta ba. Saboda haka nan a wurin ƴan uwanta masu shayarwa suke jin akwai waliyi abin haihuwa a gidan Abdul Muttalibi. Saboda haka nan ko za ta je ta kwatanta, saboda duk wanda ya je gidan shi kuma Muhammadu abin haihuwa kuma ya ƙi karɓar nono. Wasu suna bayyana cewa talauci wai mahaifinsa maraya ne shi yasa aka ƙi karɓan. A'a, ai Alƙur'ani da karantarwar sahihan ruwayoyi wanda suke layin Alƙur'ani to sun nuna gidansu Abdul Muttalibi a matsayin mawadata ne.
Saboda haka daga ina wannan talaucin yake? Ai ba mahaifin nasa ake nema kamar abin da za a ba da ba. To ai akwai. Ai har shari'a ma da ta zo ta sanya diyar rai raƙumi 100 daga aikin wane ne aka ciyarwa ta diyar rai da raƙumi 100 daga kakansa? Haka malamai suka ce, haka ruwaya ingantacciya ta tabbata. Kusan ya zama mutawatiri a tarihi. Lokacin kuma da babansa aka yi fansa ai, lokacin da ya yi wani alkawari cewa zai sadaukar da ɗansa, kamar yadda ruwaya take cewa. To shi kenan sai aka ce mishi, sai kuma ƙura'a a cikin ƴaƴansa, ɗaya daga cikin ƴaƴansa, sai ƙura'a sai ta faɗa kan Abdullahi, ta faɗa kan Abdullahi za a sadaukar. Daga cikin ɗabi'ar Larabawa ne ka yi wani kamar mai kamar istihara, ka yi wani lamari wanda yake babba, sai ka ce na sa ɗana shi zan sadaukar. To amma ba ɗan ake yankawa ba, abin da ake yi shine to sai ka fanshi ɗanka da raƙuma. A cikin in kana da 'ya'ya da yawa, in ka ayyana wani, to shi za ka ajiye da raƙuma, sai a dinga yin ƙura'a. Ka ce misali raƙumi 10 da ɗana, sai a yi ƙura'a ga kan wani ba. In ya faɗa kan raƙuma shi kenan, raƙumi 10 Allah ya karɓa. In bai faɗa ba sai ka ce to raƙumi 20 da ɗana. In ya faɗa kan ɗanka ya ba karɓa shi ba. Haka za ka yi ta tafiya. To haka Abdul Muttalib zai tsakanin 'ya'yansa, sai ƙura'a ta faɗa kan Abdullahi cewa in Allah ya wani abu babba wanda kuma ya shafi ma al'umma, amma in Allah ya yi shi zai sadaukar da a ɗaya daga cikin 'ya'yansa. To da Allah Ubangiji ya amsa wannan buƙata din, sai ya ƙura'a tsakanin 'ya'yansa wanda za a sadaukar, sai ta faɗa kan Abdullahi. Saboda haka nan sai kuma ya ƙura'a tsakanin raƙuma 10 ko 20 da ɗansa, sai ƙura'a ta faɗa kan Abdullahi. Ya ƙara 10 ya zama 30, sai ƙura'a ta faɗa kan Abdullahi. Ya ƙara 10 ta zama 40, ƙura'a ta faɗa kan Abdullahi. Haka ƙura'a ake ta faɗa kan Abdullahi har ta kai 100, da ta je 100 sai ta faɗa kan raƙuma. Sai ya sadaukar da raƙuma 100 a madadin ɗansa, ya fanshi ɗansa Abdullahi da raƙuma 100. To wannan shine da musulunci ya zo, shari'a ta zo, sai kuma ta karɓa cewa a matsayin shi da diyyar rai daga gurinsa. So wanda yake da wannan ƙarfin, har lokacin da Abraha ya zo rushe ɗakin Ka'aba, na gaya muku a nan, ɗaya daga cikin abin da Abu Talib ya nema da ya je wurinsa, ya nemi cewa akwai raƙuma na 200 da raƙuman mutane na, ya kamata a bani su, ka bani kaya na, saboda yana daga cikin wanda ka kwashe a wajen Makka. Har Abraha yake ce ka zube mu, dan na ganin ka da girma kana neman ka zubar da girman ka. Na zo in yaƙi garin ku, in yaƙi tarihin ku, yaƙi sakafa ku, kana faɗin raƙumi 200 wanda zan iya baka fiye da haka. Kuma shine sarkin Makka a lokacin. Saboda haka nan a ya ce wayannan nawa ne, amma lil baiti rabbun yahmi, amma ubangijin yana da gidan yana da ubangijin da zai kare shi daga
صلوا على محمد وآل محمد.
Wa al Muhammad. Na ba da wannan misalin a matsayin abin da ke ishara zuwa ga imanin Abdul Muttalib, amma a nan na ba da shi ne a matsayin misalin cewa ya mallaki dukiya da yawa, ga shi sarkin Makka, ga raƙuma, kuma a shekarar da aka yi manzo Allah ne a amul fil. To wani dalili ne kuma yake nuna cewa akwai fakiranci a nan gefe? Ina babu wani dalili da ke nuna haka. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri in ka wasu ruwayoyi za ka tarar da cewa masu shayarwa ne manzo Allah bai karɓar nonon sauran gwada, amma har rige-rige suke su je gidan Abdul Muttalib dan su samu sharafin shayar da gidan Abdul Muttalib wanda ke shekaran Makka, wanda ke shugaban Makka kai. Saboda haka abin alfaharin su ne, sai ma sun fara zuwa gidan kafin su je, za mu yi suranta wannan. Amma ba a karɓa, idan aka je aka ba Muhammad abin haihuwa nono ba a karɓa. Saboda haka wannan labarin da ya yaɗu, ita kuma duk inda ta je ba a karɓar nono, dama ɗaya ke gare ta, ɗanta ma ba ya karɓar ɗaya, balle wani ɗan da ta haifa ɗaya kaɗai ke karɓa. Saboda haka nan sai masu shayarwa suke gaya mata akwai abin haihuwar Abdul Muttalib wanda bai karɓi nono ba, ko za ki je ki ke ma ki gwada. Sai ka ce a wanda bai karɓi nonon wasu ba, ni ga na samu matsalar wasu ba sa karɓar nono. Ana babu da aura kenan kai karɓi nono. Suka ce a ji da gwada. Ta ce ɗan ciki na ma ba karɓa sai ɗaya. Ɗayan ma to wanda zan haɗa shi da wasu ba sa karɓa. Sai ya ce ki dai ki gwada. Ba za ka tafi gida ne. Aka ce to kai ko ki ma za ki gwada, ta ce za ta gwada. Saboda haka a ɗabi'ance wani nono za ta fara miƙa ma Muhammad Alwali nonon da ɗan da yake sha. Saboda haka tana ba shi to sai ki karɓa. Aka ce, ta ce gashi na ga muku. Aka ce to ki gwada ɗayan mana. Ta ce to ɗayan ma ɗana ma baya sha. Wanda ɗana ma baya sha, balle wani. Aka ce ki gwada, tana ba shi carabe carki. Ashe Allah ya adana mishi hatta nono. Kaga kenan wannan ya dace da ayar Qur'ani, alam yajidka yatiman. Kaga ya maka ma'awa. To wanda Allah zai ma wannan ma'awa din, wanda zai ba shi wannan kariya din tun yana ƙarami, Ya kace gani bayan ya girma Ubangiji ya bashi, shine Ubangiji yake gaya masa Allah ya riƙe timan ba. Idan ka ga kina shi ma'awa da Allah ya wa manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zama babban al'amari wanda Allah subhanahu wataala zai lalashi zuciyar annabi da shi a yanzu bayan ya girma lokacin wahayi yake gaya masa Allah ya jirga yatiman fa'awa wajen ka zallan fada na sharhin sa a wasu gurare din, ma'ana a lokacin da ake shayar da shi ne a kabilar Banu Sa'ida wani lokaci ya fita ya bace. A zahiri an ce ya bace, har ni ma a bayanin da na gaya muku sai na tsaya a nan wurin, amma a hakika ta wurin shi ba bace ba, yana ɗan shekara 4 lokacin, amma dai su a gurin su ya bace. Muhammadu ya gama, saboda an gama neman sa kusan yini guda ba a gan shi ba. Ɗan shekara 4 ya bace, an ta neman shi ba a gan shi ba, an bi gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda haka yanzu tashin hankalin kabilar Banu Sa'ida, wannan abun haihuwan wanda aka kawo musu shi ya zama albarka gare su. Duk abin da ya sa hannunsa zai zamanto daraja ne, albarka ne. Duk inda jikinsa ya kusata, duk inda jikinsa ya shiga, da sun suna da fari, amma daga zuwan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai abinci ya samu, ruwa ya samu, ya waita, tun ba a gane menene har aka gane sabon wannan abun haihuwan nan. Saboda haka mu'jizozi suka dinga bayyana tun a wannan lokaci din. Yau idan ya bata za su yi makoki sosai da sosai. To fiye da haka ne ya za su yi yanzu su je gidan Abdul Muttalibi su fuskanci mahaifiyarsa da Abdul Muttalibi, saboda karimu qaumihi ne, wani babba ne a cikin al'ummarsa. Saboda haka ɗaya daga cikin ma abin da ya sa aka kai shi wani wuri a shayar da shi dan a kawar da shi daga a idanuwa na Makka. Abu na biyu kuma dan ya samu gwarzantakar da ta zama dole, saboda ana shayar da mutum a ƙauyen Makka dan ya samu gwarzantakar da ya tashi ya girma a can, alal akalla ya samu wani tarbiyya na ƙauye, na zaman ƙauye. Saboda haka nan ya za su yi fuskanci wannan gidan. Suna wannan zaman makoki din sun riga sun cire rai, wanda zai bata a irin wannan lokacin a ce kuma yana da rai, in babba ne ma balle yaro dan shekara 4, wato bai ma kammala shekara 4, wato babu yan watanni da Allah, ko kuma shekara 4 da yan watanni da Allah. Saboda haka nan har suna cikin makoki kawai, an yanke rai, an cire ƙauna, an bincika ko ina, masu neman suna sun bi wasu sun bazama cikin jejika ana neman gawa, ko da gawa ne a samu na Muhammadu. A ƙarshe ba samu ba, sai ga Muhammadu ɗan ƙarami ya dawo da kansa, shi kaɗai ya dawo gida. Wanda da dallan ba wai batacce ne aka shirye da shi da ma'anan bata na istilahi ba, ma'anan bata na lugha. Haka ne a wurin al'umma kai ka bata, ba sa ganin ka, ba su ganka ba, ka bace ba, an neme ka ba a same ka ba, Allah ya shirye da kai hanya ka dawo. Amma shi kuma nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina yake ne? A nan shi yana dan shekaru 4 ɗin nan, ina ya faku? Me ya faru bayan fakon sa? Wannan majalisi ne mai cin gashin kanshi yake buƙatar ya ansa wannan. Insha Allah zan yi bincike akan haka nan, kuma zan sa shi a wani majalisi daga cikin majalisoci, ko da ba bana ba, ko da wata shekara ce in Allah ya. Muhimmi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam Allah ya kula da shi ta dukkan fuskoki, Allah ya kare shi ta dukkan fuskoki. Daga cikin abin da Allah ya faɗa, zan dan karanta ayoyi kaɗan wanda Allah subhanahu wataala yake nuna baiwar da yawa manzon Allah bayan ya girma kuma, shine wannan aya wanda ta zo a Ali Imrana, ita ce aya ta 3 a cikin Alƙur'ani, kuma ita ce sura ta 3 afwan a cikin Alƙur'ani, aya ta 159. Allah yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana ce ma manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi a wannan aya, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, bisa rahamar Allah ka zama mai saukin kai, ka zama mai tausayi, ka zama mai juri, ka zama mai wala Allah kalmar da ta fi kowace daɗi a Hausa, wallahu alam, shi ne saukin kai. Ka zama mai saukin kai gare su, da ka kasance mai kaushi, da ka kasance mai tsanani, da sun gudu sun barka. Don haka nan fa'afu anhum, kai ma kai haƙuri da kai musu afuwa, ma'ana wanda ke kewaye da kai sun maka ba daidai ba, kai musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, sannan ka nemi shawarar su lamari a cikin lamurra, amma zartar da al'amura yana hannunka ne. Shine Allah yake cewa fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. In kai azama zaka yanke kuduri, sannan ba za ka gina akan shawarar su ba, saboda shawara zukata za su zo da yawa. To a nan kuduri naka ne. In Allah ya sa ka shirye zuwa ga wani abu, ka ƙara samun haske akan wani abu daga cikin shawarar su wanda yake layin wahayinka, yake layin iliminka, yake layin fahimtarka, yake layin baiwar da Allah ya maka, ka ɗauka. In kuma ya saba Abin da suka tafi akai na shawarwari, shi ma dai azamarka da ƙudurinka shi ne abin hukunci ba shawarar. Idan ka yi azama, ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala akan azamarka, Allah yana tare da Allah, yana son masu tawakkali. Akwai ayoyi, wannan kadai zan ɗauka. Sheikh Muhammad Sadar yana faɗa, yake cewa allin ziddul fazaza. Qur'ani ya ce sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa inda aka ɗauke wuta, musamman wurin yan uwa mata, sai zaman to sautin ya kasa kwanci haka. Yawa na kafin a ɗauke wuta sautin ya fi daidaita, bayan ɗauke wuta har yanzu ta wurin yan uwa mata so sai maka mana da kuma na ji kamar muryar maza ma, kamar ma ba mata ba ne ko maza ne, saboda maza mu kullum muna waje, mata ba dan karanta al'amarin ku ba, a'a, saboda ko haɗuwan kai na dan wuya, haɗuwan mai fi sauƙi a kan nan, to an haɗu sai a ta gaisawa, a yi ta zumunci, a yi ta tambayar abubuwa. To yanzu dai manzo Allah ya haɗa mun an dan a wannan majalisar, in an dan kuma kauce lokacin da aka gama, insha Allah sai a ci gaba da zumunci. Yanzu ma wannan zumuncin na Annabi Muhammadu ya riga ya ƙetare kowane zumunci. Yake cewa allin linta lahu yana a kishiyar falaza, ma'ana kaushi, kishiyar kaushi, ma'ana manzo Allah bai kasance mai kaushi ba. A gilzatul qalbi kuma kaushin zuciya, wadda sifa ce wadda take bayyana a fuska, ko kuma sifa ce wadda take sifantuwa da zuciya, amma kuma za a ga alamunta a fuska, kamar yadda sai Sadar yake faɗi, sai Muhammad Sadar yake cewa law kunta fazzan, haka ne, alfazaza aljafa, da ka kasance mai jafa'i, da ka kasance mai mummunan hali, mai mummunan ɗabi'a, da ka kasance ɗabi'unka ba masu kyau ba ne na mu'amala da mutane, to in ka ga mutane za ka zama abusan kamdari, za ka ɗaura fuska, da ka kasance haka da mutane sun guje maka gaba ɗaya, haka ne. Amma manzon Allah ya kasance da'imul bishir, ya kasance kamar yadda ruwaya take faɗa mai dawwamamman albishir, kullum zaka ga albishir ne a fuskarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har ma in dai ba ya shiga wani hali na fushi ba, wanda galibi kuma fushin manzon Allah in an fusata Allah ne, to wannan zai bayyana fushinsa, wannan fushin yana iya bayyana a fuskarsa, har za a iya ganewa, kuma wanda ya gane ya kamata a ce daga nan ya ɗauki darasi, irin wannan abun ba zai maimaita ba, dan kada ya fusata ma manzon, kada ya fusata manzon Allah. Dan yasa manzon Allah ya fushi, ya san ya shiga matsala da Allah subhanahu wataala. Allah ya fusata da shi, Allah fushinsa yana bayyana, a dalilan fushin Allah suna bayyana da duk abin da manzon Allah zai fusata shi, dalili ne na fushin Allah ta'ala. Shi kai manzon Allah yake faɗa wasu ruwaya, Fatima bid'atun minni misali, yurdini ma yurdiha wa yubghidni ma yubghiduha. Fatima wata tsoka ta ce wanda abin da ke fusata ta yana fusata ne, wanda ke da yadda da ita yana yadda da ni. Kaga idan Fatima yadda ta yaddan Allah ne, fushin ta fushin yadda ta yaddan manzon Allah ne, fushin ta fushin manzon Allah ne, wanda ana cija fushin ta fushin Allah ne, yaddan ta yaddan Allah ne kenan. Saboda shi manzon Allah ba fushi sai ka abin da Allah ke fushi da shi, ba yarda sai ka abin da Allah ya yarda da shi. So idan har Fatima ta Zahra ta samu wannan daraja da ɗaukaka daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi manzon Allah kuma yana da irin wannan daraja da mafi girman fuska daga kuma Allah subhanahu, a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka nan ɗabi'un manzon Allah bai kasance akwai fazaza a ciki ba, akwai su'ul khulqi a ciki ba. Daga ciki kuma yake cewa walau kunta fazzan galizal qalbi, galizatul qalb yana tadin qasawatul qalbi, haka ne, qasawatul qalbi, kaushin zuciya, haka ne, zuciya ta zama ba ta da rahama a cikin ta. Kaga mun dawo dai zancen rahama, zuciyar manzon Allah cike take da rahama. A kishin wannan rahama dai shine kaushin zuciya da kuma kasawa cikin zuciya da waɗannan. Manzon Allah bai kasance haka ba, da ya kasance haka da al'amari ba gaba da al'amari da yanzu ba san shi ba. Yake cewa manzon Allah, inji Muhammad Sana, kana Muhammadun layyinan sallallahu alaihi wa alihi wa kana linuhu linan ilahiyya. Manzon Allah ya kasance mai sauƙin kai, mai taushi, taushinsa da sauƙin kansa kuma to linan ilahiyya ne, taushi ne ta wajen Allah subhanahu wataala. Najiman min rahmat rabbi, ya samo asali ne daga rahamar Allah wanda Allah ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira, haka ne a wata aya. Fa kana layyinan fi wajhihi, manzo Allah ya kasance mai shimfida fuska, ya kasance mai saukin kai a shimfidan fuskarsa, wanda ta fi shimfiɗar tabarma, in ji Bahaushe ko.
Walayyinan fi qalbi, manzo Allah ya kasance mai sauƙin kai cikin zuciyarsa. Lam yaqtu fi wajhihi ahadin qat, manzo Allah bai taɓa murtuke fuska a gaban wani ba. Bal kana tabassum yartasimu ala shafatayhi. Sabanin haka shine gaskiya, murmushi a koyaushe shi ke bayyana a fuskar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da labban Annabi sallallahu alaihi wa sallam masu albarka bistimra a koyaushe. Wa kana rahmatul lil ladina amanu, ya kasance rahama ne ga wanda suka yi imani. Wa kana bil mu'minina ra'ufan rahima, inji Alqur'ani. Ya kasance ga mu'minai mai tausayi, tausayi mai zurfi fiye da tausayin mahaifi ga abin da ya haifa. A ce lokacin ba da abin da ya haifa din bayi da inda zai sa kansa, baka ga halinsa ba. Abin da zai sanya kila ka ji ya rage kima abin da ka haifa daga fuskar ka bai bayyana ba ga wannan abin haihuwa dan ƙarami ya kake kallon sa a lokacin. Idan mahaifi ya zama to uwa ne, ya take kallon rahamar ɗanta? Likitoci suna cewa shayar da nono, lokacin da uwa take shayar da ɗanta nono, wannan kallon da idan take haɗuwa da idansa, babu wani abu da ke musanya irin wannan ƙauna da musamman da hannu ne na uwa. Idan ta akwai sako na ƙauna wanda Allah subhanahu wataala ya ajiye a lokacin shayarwa, wanda ya fi kowane kallo tasiri a cikin zuciyar wannan abin shayarwa, kuma zai saurara rayuwarsa. Da haka ne ake son a shayar. Wal walidatu yarda'na auladahunna hawlaini kamilaini liman lam yutimma rida. Wanda ke son ya cika shayarwa, wanda take son ta cika shayarwa, haulaini kamilaini, shekaru 2 cika. Imam Rahim kuddisa sirru cikin tarihin Wasila yana faɗin cewa in za a naƙasa babu dalili, babu hujja, wato za a naƙasa wannan haulaini kamilaini wata 24, in za a naƙasa kar a naƙasa ƙasa da wata, kar a naƙasa ya wuce wata 3, ma'ana a shayar da yaro wata 21 a matsayin wajibi ne ko a matsayin mustahabi? Wala Allah Imam Khamenei hafizahullahu yana ganin wannan mustahabi ne, amma in ban manta ba a yanda nake yake iya zama a ƙwaƙwalwa ta yanzu, Imam Rahil yana ganin wajibi shayarwa na tsawon wata 21 din. Na likitoci suna cewa aƙalla wata 6 a shayar, kar a ba ɗa kowane irin abinci, kar a ba shi kowane irin abu, hatta ruwa suka ce, saboda ruwan da yake buƙata yana nan a ina, yana nan a cikin wannan nono. Haka suka ce a ba shi ya sha nono har na tsawon wata 6. Wannan ya fi ba shi lafiya, ya fi ƙarfafa ƙashinsa, ya fi gyara kwakwalwarsa kuma. Domin ma babin tarbiyya yana ɗaya daga cikin abin da 'yan uwa mata na ajin Zahara za su tana a babin tarbiyya na koya musu cikin mu'assiratin tarbiyya, abubuwan da suke tasiri a tarbiyya, shayar da yaro wadatacce, a shayar da shi ya wadatu. To ɗaya daga cikin su sanya ido, ma'ana wannan kallon da uwa za ta yi ma ɗanta a lokacin da take shayar da shi, in ya zama ya awaita, to kaga mu'assirat, abubuwan da za su tasiri a tarbiyya sun yi nauyi kenan, sun tsawaita, ma'ana sun ƙara kai, sun ƙara ƙarfi, sun ƙara kai. Kar mu manta muna raye ne a yanayi na talabijin, muna raye ne a yanayi na waya da waƙe-waƙe, muna raye ne da in ka je gidan mai za ka sha mai sai a sa maka waƙa wanda ba za ka yi kashewa ba, za ka yi ragewa. Kafafen yaɗa labaranmu da gidajen rediyo, wani lokacin ka shiga motar haya za ka yi doguwar tafiya, mai motar nan zai sa maka waƙe-waƙe ne, wani lokaci na haramiya wanda zai ɗauki lokaci har ka je inda za ka yi. Ba mana al'adar mu ba, wani lokaci ya sa maka wasu waƙe-waƙe na wanda abin da ke fitowa cikin fatar bakin masu yi ba da kyau, kuma nau'in na'urar abin da ake kaɗawa shi ma ba da kyau, wanda a cikin fikihun musulunci akwai irin wannan. Idan mutum ya girma da haka tun yana ƙarami waƙe-waƙe kawai yake ji, a waya ne, a gida ne, a talabijin ne, a rediyo ne, a wane ne, chances ɗin shi na a tarbiyyantar da shi ya zama waliyin Allah yanzu ya yi ƙasa. Wato ana buƙatar ƙarin aiki da yawa. Bar hatta a ilimin zamani a bunƙasa shi da ilimin zamani. Ila nan na baku misali a cikin tafiye-tafiye mu na maulidi na faɗa wani gari ko a das ne, nake ce musu akwai wata baturiya nan ba Amerika da muka yi wani aiki da ita, ita ta zo tana yan shekara 20 da wani abu, ta shekara 25 da shida, tana yin PhD a ƙasarsa ta karanta PhD digiri na uku. Mu muna ta struggle da digiri na ɗaya, amma a lokacin ma wannan na girme ta nesa ba kusa ba, a cikin ƙannai na ma na ƙasa take sosai. Ina shekara 40 da wani abu a lokacin da ita tana shekara 24 da 5 ko da 6 a ɗan tsakankanin. Ta zo nan ta yi wani aiki akan home video. Daga Amerika aka turo ta ta zo ta yi wannan aiki din, ta samu wata jami'a, saboda a maudu'in da ta zaɓa shi ne Hausa home video, har ma an yi fim da ita, ta fito a wasu fina-finai, wasu kun su ga Ibro ta ya auri baturiya. To nan baturiya ana kiranta Carmen.
To shine nake tambayar ta, na ce mata, to ke ya haka kike karanta digiri na uku, ga muna na ɗaya yanzu, 'yan shekara 20 da 'yar yarinya. Ta ce ko a America sai an girma wani lokacin ake samun haka nan. Kuma mai yadda da cewa a America, a ni a lokacin ma na fara ji cewa America na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da jahilai da yawa. Haka ne ko? Sun ce America tana sama a ƙasashen da ake da ƙarancin ilimi. Amiya ce yawa a cikinsu. America na ciki. Ta ce menene ya sa amiya yawa America? Saboda yawan tashoshin talabijin. Menene ya sa ita tana karama, ga ta yanzu shekara 24 tana karanta digiri na uku, ta yi ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, ba ta cika shekara 30 ba? Wanda wannan digirorin a wancan za ta shekara 4, a wannan za ta shekara ko da biyu ne aka ce aka karanta shi, ta ga shekara 6. A wannan PhD ne za ta shekara 3 ko 4. In ka haɗa su shekarun karatu, in ka koma primary, secondary, shekarun kan karatu nawa ne? Za ka kira ashe wani irin tsari ne wannan. Take cewa wallahi akwai sirri guda ɗaya wanda ya taimaka mata wanda har ta zama wannan hadisi, shine uwarta ta yadda ta mallaki talabijin. Na farko uwarta ce ta riƙe ta don talabijin da babanta tun tana karama, a hannun uwarta ta tashi. Ta ce uwarta ta san tana da ya da take mata tsarin da za ta tarbiyyantar da ita irin tarbiyya na karatun zamani irin nasu, har ke zurfi a karatun zamani, don haka ta ƙi yadda ta mallaki talabijin gaba ɗaya. Ta ce Amerika da uwarta ta mallaki talabijin, da yanzu ba ta PhD a wannan shekarar. Domin yanzu talabijin ya zama da sauƙi, ko a jeji kake yanzu satellite za ka samu. Haka ne ko ba ko? Jeji in kana daji za ka samu satellite. Sannan tashoshin nan za su baka kyauta, 300, 200 da wani abu za ka same su kyauta. MBC 1, MBC 2, MBC 3, MBC 4, MBC Action, MBC wane ne ɗin drama, inda larabci in ma baka gani ana rubuta maka da larabci ne. Bale yanzu an yi wata tasha ma wanda take kawo muku abin da take na indiyanci da Hausa, dan a koma da ku Indiya. An yi haka ko ba haka? Duk da ana fassara ma Amerikancin da Hausa, Arewa TV ba ta yin haka. Kana ganin suna kashe kuɗin su ne akan sai aka kai ko kuma baka ba da ba wata gwamnati a ƙasar da take ba haka kawai. Kana jin Hausa BBC shekaru 50, 60 an kirkire ta haka kawai kyauta, har ce maka talabijin da yaran ka. Bature ba haka. America, Voice of America, muna tare da malam Charanci, ya san harkar media yanzu, ya yi aiki a media da yawa, ya san secret na media da asira asiran media. Ka ɗauka cewa wannan harshen China suna Hausa, wane ne suna Hausa, Masar suna Hausa, don sun damu da yaranka? A dan suna son su shigo da saƙonsu cikin ka. Ba za su shigo da saƙonsu cikin ka ba sai mene? Sai kuma sun zo cikin yaranka, dan Bahaushe mutum yana sauraron rediyo fiye da kowa a duk duniyar nan, ya fi kowa sauraron rediyo. Sai suka ga wannan wani sanadari ne mai ƙarfi, saboda wannan gamayya aka yi research, aka gwada, aka haɗa gamayya da BBC da Germany Hausa da Voice of America nake jin ban manta ba. Aka hanta nan muna da islamiyya da ranar Asabar da Lahadi, nan wurin cike ke da ɗalibai da sauran azuzuwa. To muna buƙatar ayyuka sosai wurin sana'anta matasa da yara da magana da su da harshen da za su gane, isar da rahama ta manzon Allah da harshen da za su gane. Akwai wani harshe na sufaye ne, kar ka zo da shi ma amawan mutane ba su gane. Akwai lokacin da aka yi wani conference a Kumasi a Ghana, lokacin na Ghana, ina cikin, ni ne sakataren kwamitin shiryawa. Haɗin gwiwa ne tsakanin Council of Ulama na Ghana da kuma Culture Council na Iran, lokacin na musu aiki. To sai aka haɗa gwiwa aka yi wahada, aka gayyato su daga garuruwa, har daga Najeriya an gayyato Sheikh Ɗahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Bai samu zuwa ba sai turo ɗansa Hadi, Allah ya ji kansa. A nan ne na fara ganin Hadi ma a 1989, wanda ya kasance a 1989. To a lokacin nan Hadi da ya zo da rawaninsa, Allah ya lulluɓe shi da rahama, ya rasu, ya haɗarin mota ya rasu. Da ya zo maganganun sai zama na sufaye ne sosai, saboda har akwai wasu sautuka da ya dinga fitarwa ba zan manta ba. Sheikh Abdulsalam ya dinga keta dariya yana mun magana, ya ce, "Malam Sale, menene ma'anar ho ho ha ha?" Ya ce, "Menene ma'anar wannan?" Wani malami ne shi ma ya rasu, Allah ya kansa, Sheikh Abdulsalam a Ghana. Yana mun dariya yana cewa wani sako aka isar ma matasa, mata, maza, yara, manya da muka gayyata? Ya ce daga kasan kuma da ya zo yana ho ho ha, ko za ka fassara mana? Na ce daga mata malam, wannan wani harshe ne wanda wasu 'yan tsiraru za su iya ganewa, amma ba ni kai na ba zan iya sanin me yake nufi da ho ho Ha ha ba. To kaga a lokacin nan ba za ka, a yau ba za ka iya ganar da mutum ho ho ha ha da irin wannan surutan ba, ko ka ce Muhammadu kan mutum sigar ne munjaye ne, kirjinsa da hannuwansa ha ƙarami ne, kunkurinsa munjaye ne, kafafuwansa gan ne. Wato kana da abubuwan da za ka fitar ma mutumin yau wanda za su ja shi zuwa ga fahimtar annabi fiye da wannan, saboda wannan zai masa zurfin ganewa. Wasu suna nuna masa shigen irin wannan addini kurafat ne, akwai abubuwa da suke tabbatattu ne ma, amma an bayyana su da tatsuniya ne. Da ka zaka ga Alqur'ani yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, yani bi zihniyati qaumi, zihniya da hanyar tunanin mutane, ba harshe na zahiri ba. Kowane annabi aka turo to da irin zihniyar mutanen sa zai yi magana da su. Da haka muke da imamai a kowane zamani da imami wanda zai fassara musulunci da harshen wannan zamanin. A lokacin imamul hujja ya mayar da mukallafai zuwa wane? Ya mayar da mukallafai zuwa ga mujtahidai wanda suka cika sharadi kaza da sharadi kaza, saboda su ne suke da kudurar da za su iya fassara ma mutum na kowane zamani a irin harsunan shari'a da yadda shari'a take magana da su. So ina kira zuwa ga kyautata wannan. Ban zan ƙara shi wurin faɗan sa ran manzo Allah sai tsaya a nan dan kan cika. Manzon Allah ya kasance rahama ne ga wanda suka yi imani, ya kasance rahama ne bil mu'minina ra'ufar rahima. To sannan duk a bisa wannan manzon Allah ya kasance mene? Ya kasance bisa halin girma, bisa halin girma. Wannan shi ma akwai aya ta Alqur'ani wanda zan fito mata yanda Allah yake ta'arifin halayyar manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa da kana kan halayen girma, wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan halaye na girma. Kai, wannan babban magana ce, khuluqin azim, halayen girma. Muka ce khuluqul hasan, khuluqul nabil, khuluqu wane ne, a siffanta halaye da khuluqu da halaye da kyawu, ko a siffanta hali da halin girma da sauransu. Dole a harshen dan adam akwai, amma khuluqul azim wannan a siffanta halaye da azama. Wala Allah alqur'ani shine wanda ya sanya wannan sura din, da bai sanya wannan dugon ba, da dan adam kila ba zai iya ya siffanta halayen manzo Allah da azama ba, amma Allah yake ya siffanta halayen manzo Allah da azama. Zan zo nan gaba. Amma a wannan halin azama din yana fassaruwa a wannan layyinin qalb. Haka ne. Akwai wanda ya masa hidima, Anas bin Malik radwanullahi ta'ala alai, daga cikin sahabban manzo Allah. Tun yana dan yaro mahaifiyar shi ta kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ila yana dan shekara 12 wasu ruwayoyi. Yana hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mijin Zainab bint Jahsh, wanda Allah subhanahu wataala ya hori Annabi ya aure ta bayan rabuwanta da Zaidu. Dama zaman bai daɗi ba. To, okay, wancan Zaidu ne, Zaidu bin Sabit ne, ba shi ba ne. Wannan na ta Anas mai hidimar manzon Allah daban ne, wancan yayi tabannin sa. Yake cewa khadamtu Rasulullah, na hidimci manzon Allah ashara sanawa, ashara sini, na tsawon shekaru 10. Fa ma qala li uffin qattu, bai taba ce mun uffin ba, bai taba ba. Allah. Ku duba Alqur'ani lokacin da yake gaya mana zancen iyaye da girman su da yadda za mu mu'amala da su. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa da Allah ya san akwai abin da ke ƙasa da uffin, da shi ya hani, ya yi ƙasa, ya yi horo da mafi ƙarancin abin da za a iya ce ma iyaye, ya yi hani da shi, ya kake ganin abin da ke sama da shi? To wannan ne Anas bin Malik yake ce ba iyayen Annabi ba, a'a, ni mai hidima ma Annabi bai taɓa ce mun uffin ba. Uffin bai ce mun ba, ba ya ce uffan haka ne, bai taɓa ce mun uffin ba. Lam yaqul li, ba ma qala li uffin qattu, wa ma qala li shay'in sana'tuhu lima sana'tahu. Bai taɓa ce ma wani abu da na aikata dan me kai ba. Haka da inji shi. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu. Bai taɓa ce ma wani abu da na bari ban aikata ba dan me ka bar shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana da abin sha na musamman wanda yake iftari da shi dan ya azumi. Sannan yana da abin sha na musamman wanda yake sahur da shi. Wala Allah abu ɗaya ne zai sha ya yi buɗe baki da shi ya aje kuma ya sahur da sauran. Wala Allah ɗaya ne. Haka ne wannan daga la'alla ɗin daga mai ruwaya yake faɗi. To shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi kan shi ila madara ne, in ji mai ruwaya. Wala Allah madara ne, mai ruwaya ne ke taba ba. Haka ne?
Shi Anas bin Malik yake cewa wata rana na tana zama manzon Allah wannan abin shan nashi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Fa tabasa nabiyyu fa zanantu anna ba'd ashabihi da'ahu fasharibu. Sai manzon Allah ya daɗe bai dawo gida ba, sai na ɗauka wasu daga cikin sahabbansa sun gayyace shi, wala Allah sun ba shi abin sha. Saboda haka nan sai faja ba da asha, sai zo bayan abincin dare. Yake cewa bisa hatin bayan an ci abincin dare da sa'a 1, kamar ƙarfe 9 na dare haka nan ko. To shikenan, fasa'altu ba'd man kana ma, sai na tambayi wani daga cikin wanda suka kasance tare da manzon Allah, har kana nabiyyu aftar, manzon Allah ya azumi fa nan bai dawo gida ba, jinkirin nan har bayan wajen ƙarfe 9 na dare. To kuma ga abin shan manzon Allah bai sha ba. To sai na ɗauka cewa la Allah sai daga cikin sahabbansa ko sun gayyace shi iftari da buɗe baki, ya buɗe baki, na kana gayyace shi sosai. Saboda haka nan sai na tambayi ɗaya daga cikin wanda suka raka shi, sai na ce annabi ya iftari ne? Qala la. Ya ce annabi bai iftari. Fa asbaha sa'iman, manzo Allah kai ƙara wayan gari yana azumi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma sa'ala bi anha, manzo Allah bai ce mun na madara na ba, ya ji nauyin ya ce mun na wannan madara na wani sha. Saboda haka aka yi kwanta da azumi, ya yi ƙara, bai buɗe baki ba, ya ƙara wayan gari kuma yana azumi kuma gobe da a zahiri cikin watan Ramadan haka ne. Wala zakaraha hatta sa, ya ce har yau din bai ce mun kwanaki baka bani abin sha, ya ce har bai ƙara ambata ba har ranar tashin kiyama, bai ƙara ta da wannan maganar ba, ni ban bashi abin sha. A zahiri ya tambaya ne shi kanshi daga baya da safe ma'ana, in ba da haka nan ba da ai a lokacin da ya gabatar ma annabi shi kanshi Anas za mu iya fahimtar cewa shi kanshi ya tambaya ne da safe, tunda manzo Allah wajen tara ya zo bai kuma ba manzon Allah abin da ya saba sha ba bisa tunanin ya yi buɗe baki a wani guri. Saboda haka nan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam asuba ma bai tambaya ba. Saboda haka nan a in ba zo kake yanzu tashi da gudu murya ana ta fama da ita, ai a kyala fanka, an gane yawa. So haka nan yawa ya gani da azumin sa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da azumi na biyu. Wannan ba ƙaramin hali ba ne daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheikh Sadar yake ce me yafi girman wannan kulkin, me yafi girman wannan halaye na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, me yafi karamcin wannan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Bai kasance ba irin wannan hali face kulkul azim, wanda wane ne cikin zai isfantuwa da wannan? Za ta rigima da kai, madam bata kawo maka abin buɗe baki ba. Ai na ɗauka an gayyace ka ne ƙarfe 9 an mun yi bacci, yara sun yi bacci, ka tashi ta to ai ya kamata a matsaya sai na zo. Eh, haka kawai daga na kai ƙarfe 9 na dawo da yunwa, saboda haka ƙarshen ta akan madam duk zan sauke faɗa na. Ita kuma kilan ba mai haƙuri ba ne ita wata ga ah to haka nan haka kawai ka bar ba ai ta rigima ko shi ya dawo gida da zafi, ita ta ɗauki, ita ma ta ɗauki zafi. Eh, in amma in dukkan mu sun fita da kurkula azumi a gaji gani, kaga za a zauna lafiya. Wanda ke Imam Rahim ɗaya daga cikin mutanen sai yake faɗa, matarsa ne ma bayan ya rasu tana faɗin Imam bai taɓa kiran su biyu ba, ta ce yana tare da ita bai taɓa kiran ta su biyu ba, sannan bai taɓa umarninta ko hana ta ba. In yana son wani abu yakan ce da kaza zai samu da yayi kyau. Imam Rahim ko da suru al-Khumaini al-Muqaddas, abin da Imam Khumaini yake cewa da kaza zai samu da yayi kyau, ya ce idan ya tace idan ya faɗa so ɗaya ya ga ba an sa ba sai tashi je biya maka sun buƙata, ba ya faɗa so biyu. Imam Rahim wannan nasarar da ya samu har yau a cikin zukata, idan Imam ya yi bayani a lokacinsa, an ce expert aka tanaje su a White House suna zama su ringa ƙoƙarin fassara abin da ke tsakanin lafuzan maganganunsa, saboda hajabin maganganunsa. Imam baya magana da yawa, amma hajabin maganganunsa ko bisa sirru zai zama to idan ya magana sai an sa expert suna kallon magana. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba shi wannan ƙarfin, ya ba shi wannan iko? Me ya kare jamhuriya idan ba falala irin ta shugabancin Imam? A 1979 bayan revolution, Amerika suka so su yi samame su kwashe mutanen su, su yi commando operation. Haka ne ko ba irin wannan suke nuna mana a talabijin yadda suka yi Osama bin Laden commando operation. Amma sun so ne su yi samame su shigo Tehran da jirgin sama da ba sa kara. Lokacin soji sun faɗi, ba a kira wani soja ba, a kirkira wani sojan ba, babu jami'an tsaro da tsarin nan. Iran tana buɗe ta fuskar security, amma jiragen nan sai da suka zo Sahara suka ragargaje da kansu da daddare, suka bubbugi juna suka faɗi. Amerika suka yi shiru daga nan ba su ƙara magana ba.
Haka ne, wannan jiragen da aka so operation da su a Sahara ta Iran suka faffashe, suka yi karo da juna. Wannan babu sirri a cikin shi, bai da wani ma'ana a duniyar nan. Wannan imamin inda yake shugabanci babu mamaki kaga irin wannan, saboda ya yi ƙoƙarin kusanci da manzon Allah, ya yi ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yaya annabin zai kasance? Ya Ahlul Bait salamullahi alaihim, zababbu daga Ahlul Bait za su kasance? Ya waliyan Allah mu'minai wanda suka kai kololuwa a imani za su kasance? Ya kake ganin haka? Haka ne, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana ba dukkan abokanin zamansa nasibi na majalisi, yana ba su ladan wani kaso na majalisi, ya kallo ne kallo. Ya kasance yana raba kallon sa zuwa sahabbansa, baya kafa idansa a guri ɗaya banda wani guri, har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ƙarshe ina son karkare da kira gare mu gaba ɗaya. Insha Allah a wani majalisi din zan dora, ba ban ce komai ba, mukaddima ma ne na darasi na wanda zan yi a wasu garuruwa. Insha Allah za mu haɗa Zaria. Za su gaya maka kana zuwa, yana zuwa Zaria Malam Ibrahim. Akwai kuma majalis din insha Allah wanda za mu yi, zan dora daga inda na tsaya. Sannan kuma akwai silsilar da na ɗauko Muhammad a cikin Alƙur'ani, Annabi Alƙur'ani na sa Radio Kaduna, shi ma zan ringa karanta wannan da takaicewa insha Allah. Amma dai muhimmi akwai saƙonni wanda Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi, da su kuma mu musulmai muke ƙoƙarin mai koyi da su. Kuma gazawan mu da faduwan mu shine na rashin riko da wannan saƙonni. Amma arsalnaka ila rahmatin lil alamin, arsalnaka, Allah ne turo shi, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shine turo manzansa da shari'a da addini na gaske, li zihrahu ala dini kulli, dan ya ɗaukaka shakar addini duka nan, bil huda wa dinil haqq, da shari'a da addini na gaske. Sannan manzo Allah yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni ne in cika kyawawan ɗabi'u. Ma'ana addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya gini ne akan kyawun ɗabi'u. In ka so ka ce lizumtar addinin Annabi Muhammad da shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita da saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi, shine ya mai da mutum mai kyawawan ɗabi'u. Kyawun ɗabi'u da mu'amala da mutane, kyawun ɗabi'u yana nufin kyautata alaƙa da Allah, kyautata alaƙa da talikai. Wanda kuma kyautata alaƙa da talikai zai zama ya kyautata alaƙa da Allah. Kar ka zama mai kaushi. Wannan talikai ɗin iri iri ne. Annasu imma aqul laka fid din aw nazirun laka fil khalq. Mutane, in ji Imamu Ali, ko irin ko ƴan uwanka na addini ko irin ka a halitta. In mai zama yana bin addini irin naka ba, to ai halitta ko iri ne, Ubangiji ne kuma ya halicce. Ma'ana kenan akwai haƙoƙi da suka hau kanka ga ƴan adam ƴan uwanka ko ba su addini irin naka, kamar yadda akwai ƙarin haƙoƙi da suka hau kanka ƴan uwanka wanda suke addini na musulunci irin naka, ƙarin haƙoƙi da suka hau kanka wanda kuka hada mazhaba ɗaya, ƙarin haƙoƙi a wanda suka zama su ne silar samar da kai, ko me ka zama a yau su ne sila, iyaye, ƙarin haƙoƙi a waɗanda suka zama su ne silar samar da sakafarka da wayewanka da bunƙasanka na ilimin addini, su ne malamanka musamman na addini. Sannan akwai ƙarin haƙoƙi akan wanda suke ‘yan uwanka ne na jini. Akwai ƙarin haƙoƙi akwai wanda suke ‘yan uwanka ne na aƙida. Akwai ƙarin haƙoƙi akwai wanda ka zauna tare da su a anguwa guda, kai wanda ka zauna da shi a mota ma a gefenka, ko kai dogon tafiya. Akwai haƙoƙi na musamman wanda ya kamata ka kiyaye har zuwa lokacin da za ku rabu. Akwai haƙoƙi waɗanda ya kamata ka kiyaye ma ɗan uwanka na aƙida da ɗan uwanka na jini. Akwai wanda ya wajaba ka kiyaye maƙocinka wanda kuke anguwa guda. A da mai anguwa, alhamdulillah muna da masu anguwanni da daga a tsakaninmu nan za su yi shaida akan haka. A da ba mai nisa ba da wasu ku sun sani, zai zama to mai anguwa zai iya warware rikicin cikin gida kafin mai gida ma ya dawo an warware wannan, in har ma ya fita waje. Bal kila kafin ya fita ya je wurin mai anguwa, ko kafin ya je wurin dagaci, ko har ya kai ya isa zuwa ga hakimi, wala Allah dattijan anguwa ya warware, ko limamin masallaci ya warware makoci da makoci rikicin su. Ni nan ina yaro, ina matashi, ba zan manta ba, ina ɗaki na ina jin mahaifina yana gaya ma makocin shi ya fito, makocin mu ya fito yana kawo kuka kan ɗaya daga cikin kannan mu cewa ga wani abu da yayi wanda bai shafe shi ba, yana gaya mahaifin mu. Ba bai ci malam wani yaushe kuma har ya zama to yau har sai na zo zaka zo kana gaya min abin da wannan yaro ya aikata, alhali kana nan.
Yau za ku iya hukunta su kamar yadda kuke hukunta naku. Yau in ba mu da rai, su wane ne iyayen ne ba ku ba? Ina jin mahaifina ya faɗa wannan. Wannan abin ya zauna a ƙwaƙwalwa ta yi yanzu. Wato haƙƙi ne har hukuntawa. Amma yau ya lamari ya zama? Wani lokaci ba dagaci ko hakimi ko sarki ko ma mai anguwa ko liman ba, balle dattijan anguwa. Wani lokaci sai ka ga shugabannin gari, shugabannin ƙasa ba su isa su warware. Haka ne, kuma akan abin da haƙƙinsu ne su warware ne, akan inda suka yi adalci. Na yadda da cewa a masu yin hukunci da masu yin wanda ya kamata su rabe matsala, su ma suna da nasu a lokacin da suka kasa aiwatar da adalci a cikin mutanensu, a lokacin da suka kasa zama wakilan mutanensu, a lokacin da suka kasa zama masu kallon maslahohin mutanensu, suka zama aljihun su kaɗai suke kallo, suka zama za a iya haɗa baki da su ko za a iya haɗa gwiwa da su, ya zama an yi wani an cutar da su, ko an tallata wani ɗan siyasa, ya zama cewa ba su kuɗi ko ya wani abu ya zo an ɗora shi akan mutane, su ne masu dannewa. A wannan ya kamata mu kau da kai daga wannan karni. Wasu sun aikata haka, wannan ya zubar da, ya rage kaifin shugabanci irin namu. Amma mu gane cewa lokacin da muke da a wannan traditional setup din, sarakunan mu na gargajiya, sarakunan mu na al'ada, muna da hanyar magance matsaloli masu yawa wanda ba wani gwamna ko wani shugaban kasa da zai iya warware maka su, saboda legacy ne na yan mulkin mallaka. Gwamna legacy ne na yan mulkin mallaka, abin da yan mulkin mallaka suka gadar mana ne. Tsarin shugaban kasa legacy ne na yan mulkin mallaka, amma tsarin sarauta na gargajiya wanda ya saura yanzu ana kiran shi na gargajiya shine asasin shugabancin addini. Legacy ne na su Shehu Dan Fodiyo, legacy ne na shugabannin addini wanda suka kawo mana musulunci. A albarkacin su muka san wannan addini, albarkacin su muka san darajar annabi, albarkacin su muka san darajar matan manzan Allah da ƴaƴan manzan Allah da sahabban manzan Allah, albarkacin su muka san duk wani mai daraja da ake magana a cikin al'umma da irin mabambantan fahimtar mu, da albarkacin su muka san wannan darajar. Ba dan irin abin da suka zo da shi ba, da ta iyalan annabi ba mu sani ba. Su suka gaya mana wane ne annabi Muhammadu, suka gaya iyalan annabi Muhammadu. Idan akwai sharifai ma a cikin mu, za ka ga girmamawa na musamman ake musu a cikin al'umma. Saboda haka wayannan legacy ne na addini. Na faɗa ne a nan wurin saboda ya zamanto mun tuna akan cewa abinda muke wakilci addini ne idan mun samu wannan mukamin. Sannan kuma mu da ake shugabancin mu, mu gane cewa abin da yake shugabancin mu asasin sa addini. Sai mulkin mallaka sun zo sun rushe wannan tsarin, an san haka, amma mu mun ki yadda ya rushe. Kuma rashin yadda mu ne ba su a raye, rashin yadda mu ne bari ana hura algaita, rashin yadda mu ne ya bari ana buga dunduma har yanzu, ana hawan doki, ana sauran al'amura na al'ada. Rashin menene? Rashin yaddan talaka shi ne yasa dole aka bar shi. Sarki yake da relevance, dakaci da hakimi yake da kima da girma da daraja har yanzu. Saboda haka ya kamata mu yi maintaining wannan ofisoshi din da wannan mukamai din. Su kuma waɗanda suke riƙe da waɗannan mukamai din, su ma su san cewa abin da duk suka aikata asasin addini su ne. In tarbiyya ta yi kyau na 'ya'ya ta hanyar su, to sun sauke nauyin da ya hau kansu, kuma za su samu ladaddaki da daraja a wurin Allah ta'ala ranar lahira akan shugabanci kyakkyawa da suka ba da. Haka nan idan suka kasa, Allah ya kiyaye. In muka zama masu biyayya, masu da'a akan irin shiryewa da suke mana da ɗora ma hanya da suke yi, to a lokacin ne muka zama mene? A lokacin ne mu ma muka sauke nauyin da ya hau kanmu akan shugaba. Shugaba yana da haƙƙi, sannan wanda ake shugabanci yana da haƙƙi. Da haka nake kira ƴan uwa akan cewa saƙon nan da annabi ya zo da shi, akwai saƙon girmama babba ya girmama yaro, ya girmama babba, babba ya ji tausayin na ƙasa. Akwai shi a cikin addini. Rahamaniya da nan ta manzon Allah za su shafo nan a cikin wasu bayanai da zan yi nan gaba. Daga cikin saƙon da manzon Allah ya zo da shi shine kulle al'umma. Manzon Allah ya kulle al'umma, ya ɗinke al'umma ne, bai bari wai kar tunanin tunanin sahabbansa ya zama shi ne zai dinga rarraba kansu ba. Qur'ani ya zo da faɗin cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riko da igiyar Allah dukkan ku kar ku rarraba. Mu ne da mabiya Ahlul Bait aka fi surutu akan mu. Mu muka fi kowa kira zuwa ga annabi. Mu ne yan shi'ar Ahlul Bait aka fi surutu akan mu. Mu muka fi kowa kira zuwa, mu muka fi kowa kashe kuɗi a yau kan haɗin kai. Mu muka fi kowa sadaukarwa kan haɗin kai. Wani abin karantarwa mazhaban mu ga yadda ta tafi akai, amma za mu yi haƙuri akan shi saboda al'umma ta zauna lafiya. Taƙiyyar nan da ake zaginta, ɗaya daga cikin manufofin ta haɗin kai, ɗaya daga cikin amfanonin ta haɗin kai, in haƙura in sassauto akan abin da na yi imani da shi dan tafi tare da al'umma. Ba abin zagi ba ne, abin yabo ne. An maka share masallaci maka yi na kasuwa. Idan baka yi taƙiyya na addini ba, ai ka je ka yi taƙiyya a kasuwa. Ko ba a yi taƙiyya? Ko dan dai ba kira wannan da taƙiyya ba.
Ba ma ɓoye abubuwa. Wani lokaci mata ta ɓoye ma mijinta wasu abubuwa, miji ya ɓoye matarsa wasu abubuwa, ɗa ya ɓoye ma iyayensa wasu abubuwa, iyaye su ɓoye ma 'ya'yansa wasu abubuwa. Ana yi ko ba yi? Ana yi ko ba yi? Saboda haka ina kira 'yan uwana na sunna da 'yan uwana mabiya Ahlul Bait alaihi salam, kullum mu zama kyawawan jakadun addinin mu, mu zama masu kira na alkhairi zuwa ga addinin mu. Kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, ku zama masu kira zuwa gare mu ba da yawan harsunan ku ba, da yawan maganganun ku ba. Aikin ku ya fi maganganun ku yawa. Yan uwa, na ji malam yana yawan faɗa a maulidin ma da muka tafi, na ji yana maimaitawa wannan ruwaya din: kunu du'atan samitin, ku zama masu kira cikin shiru, a cikin shirun ku ya zama masu kira, ba masu yawan magana ba. Yawan magana ne yake shirye da mutane ba, yawan aiki. Menene muke aikatawa? Mu zama kyawun musalsali a gidajenmu, mu zama kyawun musalsali a unguwanninmu, mu zama kyawun musalsali a jihohinmu, kyawun musalsali ma ƙasa, ƙasa ta zama tana da kyawun musalsali. Wallahi in ba mu zama kyawawan wayanda ake shugabanci ba, komai kwalitin shugabanni da muka samu ba za su same shi iri shi shugabanci mai da muka iya gabata. Wanda za a gyara mai tattalin arziki ko za a gyara mai tsaro, amma sai an dan taba shi a nan wurin, zai ta kuka an taba shi a nan wurin. To a ƙyale mishi ba ma ba mai sai ta zuwa masa, a ƙyale masa tattalin arzikin ya ta lalata shi, ya ta rushe gabansa, dan ya samu biredi a yau, ya samu shinkafa da arha yau, ba tunanin gobe. Gobe ba ana son a gyara maka tattalin arziki. Ba na nan ba wata siyasa da ke ba na yi, kar wani ya ce a dama an mun san shi dan Buhari ne. A'a, ni duk wanda kuka zaɓa ya yi mu. Ni din ina kiran ku ne ku zaɓa na kirki kullum. Haka ne ko ba ka? A ranar zaɓe dai akwai wata ƴar uwa na Muhammad Bilkisu, ina ganin ta gani yadda muka yi ta komowa, kaiwa da komowa a nan tun safe har dare har bayan isha. Eh, da gaske ne, a lokacin nan mun ta ƙoƙari cewa mu ga mu mun zaɓa wanda zai canza mana rayuwar mu, wanda zai rage mana zafin tsaron mu, wanda zai gyara mana tattalin arziki. Mu ga zaɓuɓɓuka na zuwa, mu zama kyawawan wakilai. Wannan ƙuri'a ta ka haƙƙinka ne. Dan siyasa zai gaya maka ƙuri'an ka haƙƙinka, mai addini zai gaya maka ƙuri'an ka amana a hannunka. Kar ka yi tsammanin dan ka shiga ka dangwala a gefe ba za a tambaye ka abin da ka dangwala a ranar lahira ba. Manzannin Allah, Allah ce sai ya tambaye su akan mu. Manzannin Allah, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambaya wanda muka aiko ma manzanni, sannan za mu tambaye manzanni. Manzanni sai Allah ya tambaye su ya suka. Idan za a tambaye manzanni a ranar lahira, kai tsammanin ka shiga ka dangwala wani za a tambaye ka ranar lahira. Ƙura'anka za ta zama abin jadin ka ranar lahira. Za ka lissafa abubuwa da yawa wanda za ka iya ba Allah amsa, kuma amsa gamsasshiya insha Allah. Saboda haka nan mu zaɓi wanda zai kare mana martaban addinin mu, zaɓi wanda za su kare mana martaban tattalin arzikin mu, mu zaɓi wanda za su kare mana martaban haɗin kan ƙasar mu, mu zaɓi wanda za su tabbatar mana da tsaro da gyara mana tattalin arzikin mu, mu zaɓi wanda za su martaba mana noman mu arewacin Najeriya, za su yi da ba su fahimta tattalin arzikin mu, kare ta kaita a mai wanda ba nan yake ba, ana mana yawan gori da mai. Saboda haka nan mu zaɓi waɗanda za su yi da ba su muna da arzikin da ya fi mai, muna da faɗin ƙasa, muna da ruwa. Ruwaya daga Amir Mu'minin yake cewa kamar la'anar Allah tana tabbata da ma'ana zan rawaito, la'anar Allah tana tabbata ga mutumin da ga ruwa ga ƙasa yana da su kuma yake kukan yunwa. Za ka iya binnewa ya fito, don me za ka yi kukan yunwa? Ka ɓoye wakenka, ka ɓoye barkoninka, ka ɓoye attarugunka da tumatirinka, ka noma su ka ɓoye su, a zuwa kwankwasa maka ƙofa karɓa a baka bai da kake so, har sai ka ce ba na so ya yi yawa. Ka noma audugar ka, kai kake da faɗin ƙasar da masu da shi, kai noma dan ƙasa. Mai magana da kai nan wurin manomi ne, saboda haka ya san abin da noma yake nufi. Nan bana mun fuskanci asara saboda ɗaukewar ruwa da janyewar ruwa da mai gona da za ka samu buhu 100 ka samu buhu 20 da wani abu. Amma wannan ya cire wannan, na ce a na ce magani na batun Allah ka zo a noma wannan gonar za a noma. A ai ba na yin noma ne haka kawai ba, ai akwai ma'ana a yin noma din. Haka ne, ba kai amfanin da ka kalla ba. Na duka tsohon ciniki al'adar mu ce fa, ba wanda ya ɗauki noma a matsayin al'ada sai nan nahiya din. Sannan ka zauna na ma wani gorin man fetur, ba da dalar auduga da dalar gyaɗa aka gina Lagos ba, da mai aka gina Lagos aka gaya ma. Da dalar auduga da dalar gyaɗa aka gina Lagos, in baka sani ba ka san wannan. Man fetur da ya zo fitina ya kawo mana, rikici ya kawo mana, ko ba fitina da rikici ba? Shekaran jiya na ake barin a arewacin Najeriya, a nan Kano nake karantawa, motoci 288 ne ko 144 ne, a 144 aka yi diverting ɗinsu, aka yi diverting ɗinsu, aka yanke su. Jami'an tsaro suka gano an batar da su, an cuso su Kano da Katsina. Yanzu aka Katsina guda 20 da wani abu za a kai duka a Kano za a sauke saboda buƙata. Amma jami'an tsaro suka bankaɗo su, suka gano inda wani ne da ba su, wani mutum da mai zuwa coci, wani mutum da mai zuwa coci da mai zuwa masallaci sai suka zama addinin su ɗaya, kuɗi.
Shiga wannan ba za mu tashi a ranar lahira ba ne. Menene matsayin wannan shari'a Annabi Muhammad? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine a karkatar da man fetirin jama'a, a ringa sayar musu da tsada su sha wahala, ko a ringa lalatawa, ana lalata lita. Wani lil mutaffifin a cikin sabon Annabi Muhammad. Wani lil mutaffifin tarjibi, in kana son ka auna kai ka diba da yawa, in za ka aunar ka na kasa mudu. Babu kyau a addini. Saboda haka ina kiran mu na farko zuwa ga haɗin kai, na biyu zuwa ga bunƙasa ilimin da bunƙasa son ƙasar mu, na uku zama 'yan ƙasa na gari wurin zaɓuɓɓukan mu da kuma sauran alhakin da ya shafi a zamantakewa. A ƙarshe ga Kirsimeti yana zuwa, duk da wannan maganar na wasu wurare ne na yi su kuma inda suke da samun kiristoci da yawa, amma a nan mun yi wani aiki wa ƙarƙashin gwamnatin Kano farkon zuwa Kwankwaso. Akwai wani kwamiti na ƙirƙirar makarantu wanda mun yi aiki a cikinsa. Mun yi yawo wannan kwamiti din, mun tafi wasu ƙauyuka na local government ɗin nan na inda ke yiwuwar za a yi ta'asisin institution na Alƙur'ani wanda Kwankwaso yake son ya yi a lokacin nan. To inda muka tafi sai muka tafi ɗaya daga cikin su Sumaila, ɗaya daga cikin su Takai, daga Takai da Sumaila lokaci ɗaya muka je. To sai zaman to ana tunanin a sa a Sumaila. Ina tambayan dan menene ake son a sa a Sumaila, cewa wannan local government ya karɓe mu. Sai zaman to ashe wai Pastoral Institute, haka ne, akwai wani institute, wata kwaleji, wata makaranta na fitar da fastoci wanda ke Sumaila, a wani ƙauye a Sumaila ko wani gari a Sumaila local government, kusan a faɗin Najeriya babu kamar ta, inda ake yaya fastoci a Sumaila. Tsakaninmu da Sumaila nan kilomita nawa ne? Sannan aka ce ai akwai yadda suke yawo suna musulunta, suna kiristantar da wane, suna kiristantar da maguzawa. Na ce akwai maguzawa yanzu a garin nan? Aka ce akwai. Na ce to ai matsala ce muke ciki wannan, muna da matsala da wannan rahama ta manzo Allah. Wato akwai inda ba mu kai ta baya yanzu kenan. Yanzu muke da lokacin saɓani da rikici, har muke da lokacin tara abin duniya wanda za mu mutu mu bashi. Idan ya zama to akwai wayannan da za mu shiryar da su, wannan musakan wanda za mu isar musu da saƙon musulunci, shi kanshi faston ya zo musulunci ne. Saboda haka tunda akwai mabiya addinin Kirista nan, an ce akwai wani asibitin ido wanda ya fi kowanne girma a Afirka ta yamma gaba ɗaya. A wasu shekaru ake gaya mun, amma ya zuwa yanzu ban sani ba. Shi ne ƙarƙashin Eco Eye Clinic. Galibi musulmi suka fi zuwa nan. Haka ne, har ma Makka Clinic da aka buɗe a nan ƙofar Gadon Kaya, Saudiya ta zo ta buɗe Makka Eye Clinic, wani a kalubalanci wancan ne, amma har yanzu ba a wuce su. Karfin likitocinsu, girman likitocinsu da sauransu. Ashe kenan muna da samuwa mai yawa na mabiya addinin Kirista a cikin a tsakaninmu. Lokacin Kirsimeti yayi, wane ne responsibility ɗin mu a lokacin? Kana jin kana da matsalar ka ce ma makocin ka Kirista barka da Kirsimeti? Kana jin kana da matsala a wani addini? Bari addinin da Annabi Muhammad ya zo rahmatan lil alamin. Al'alamin din wannan sun shiga ko su shiga? Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Illati hiya ahsan shine in ka faɗa da ka faɗa, an bige shi da ƙirji. In ya fi ni ƙarfi fa ya fi ni koshi, ba ka da ni zai ba. In ya fi ni ilimin zamani, mai amfanin bugar da shi? Na buge shi a nan wurin ya faɗa zahiri, ya je ya zama shugaba na wurin ofis, saboda nan ana recognizing certificate. Sun fi mu ilimi ko ba su fi mu ilimin zamani? Me ke faruwa? Sannan mu muna da wani abin tinkawo da wani abin alfahari tukuna, sai mun sufanci da sufa Annabi Muhammad wanda ya karɓe su wasu delegate na Kiristoci a masallacinsa ya zauna da su. Lokacin bautar su yayi, suna son su yi bauta a masallaci ko suna so su fita, ko su sahabbai suna nuna a su fita daga waje, manzo Allah ce a ba su su yi a cikin masallaci. A cikin masallaci suka yi bauta, aka ce suka kada kararrawa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muna da irin waɗannan ruwayoyin da irin wannan addini da irin wannan annabin, menene muke talauci? Saboda haka nan mu zama kyawun wakilai ga waɗannan halayyar mu a ɗabi'un mu. Lokacin Kirsimeti yayi, ka aika masa da kyauta, babu matsala. Ya baka fulawa ko ya baka biskit ko a Maltina, ka karɓa. Akwai wani Kirista lokacin sallah ne ba da Maltina, baka nake ne kawai a Kaduna. Yadda buga mun waya, za ka zo shi zan ce na Kaduna. Ya ce mun yana son gani na har gida. Na ce mishi zan zo same ka ko a gari? Ya ce a gida zan zo. Baka nake ne kawai, gyaran mota ya haɗa shi. Wallahi ya ɗauko irin wannan abun na Maltina, haka ya ɗauko guda biyu bani.
Yana taya da murnar sallah, Kirista ne, yana mai hidiman coci, James Alaba sunan shi. Sai haka ya kawo. Na ga lokacin Kirsimeti na wannan shekarar ta zo, ni ma haka na sai abin da ce na kai masa, na ce barka da Kirsimeti. Ina son kai masa gida, ya ce ai yanzu suna coci ba safe da yamma. Na ce da cocin ba same ka. Eh, a cocin zan ba ka abin da zan ba. Ya ce ai suna cikin harkoki da yawa, saboda haka ba wani zai ba shi. Na ga dai ya fi son ba wani na bashi. Yana can hanyar Abuja din, wannan Gonin Gora, a nan yake da zama. Haka na ba wannan, daga baya da muka haɗu na taya shi, bayan na aika masa da saƙon murna da Kirsimeti. In duk Kirsimeti shekara yayi, akwai kiristoci a waya na wanda muka haɗu da su a wasu abubuwa, kamar Idayo Kwano na jan yanzu ya zama shugaban Anglican na duniya, yana Ingila yanzu. Idayo Kwano a nan biyu kai mun haɗu da shi har sau biyu haka, mun yi canjin tarkon, muna yin wayoyi, na kan aika masa da sako. Akwai wani wanda ya bani access to ofishin kiristoci a gidan Hamza Zayyad a Kaduna. Akwai na musulmai, akwai na kirista, interfaith na gidan Hamza Zayyad, wurin su a Shafa Nurain da Pastor Wuye. To akwai wani Charles Induke, in Kirsimeti yana aika masa. Yohana Burus, ina da wayansa, muna yin waya, wanda muka taɓa gayyatar shi a Kaduna, ya zo ma ya presenting paper, ina aika masa. A Gombe akwai nan tura din wanda ya zo, wasu kusan gaishe, ya zo da kayan Kirsimeti, ya yi magana a taron mu na Imam Mahdi, shi ma ina aika masa barkan mu da Kirsimeti a madadin wane ne, a madadin wane. Ba haihuwar Annabi Isa ba ne ne Kirsimeti? To mun kai faɗa da shi, wasu ma suna faɗa da haihuwar manzon Allah, me zaka ce musu?
صلوا على محمد وآل محمد.
Wa ali Muhammad. In kana da saɓani ne, aiwa ba dole ba ne an haife shi a wancan lokacin. To ƴan uwa suna cewa suka yi an haifa annabi Muhammad ne 12 ga watan Rabiul Awwal. Dan shi ya ce an haife shi ne 17. Za ka yi mamaki ka ji cewa mai Alkafi, littafin farko na shi a ya tafi kan 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifa annabi. A cikin Alkafi aka yi. Shi ne kuma littafi na ɗaya shi a na hadisi. Shekul Kulaini haka ya kawo. Son wannan sabanin ranar haihuwa ne. Mu a gurin ranar haihuwa Annabi Isa ya bata, ba mu san shi ba. So idan mabiya addinin Kirista suka zo suka faɗa, sai mu celebrating wannan ranar. Akwai yiwuwar ya zama to suna da gaskiya, akwai yiwuwar suna da kuskure, ba matsala. Imam Rahil ya ce daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ranar 17 ga watan Rabiul Awwal ya zama ranar haɗuwar Shi'a da Sunna gaba ɗaya, ana tattaunawa tunda da Annabi Muhammadu. Saboda kai wa Annabi Muhammadu daga ranar 12 har 17 duk ranar haihuwa. Sai ga shi yanzu maulidin Annabi Muhammadu yau ba 12 ba ne, yau ba 17. Har Rabiul Sani muna maulidi. To sai mu daina maulidi sai ranar 12. Maulana, mu zama buɗaɗɗu, mu zama rahama ga talikai kamar yadda manzon mu ya zama. Murnar haihuwar Annabi Isa ne, mu yi duk abin da ya halatta. Abin da ya haramta da abin da yake ba mai kyau ba ne kan mu shiga ba shi kenan ba. Ko a maulidin Annabi ne ko a maulidin Annabi Isa ne. Da haka na kiran ka, in kana da aboki mabiyin addinin Kirista, ka taya shi murnar Kirsimeti. Mu a gurin mu Imamul Rahil ya ce a Tahrirul Wasila, ya ce in mabiyin wani addini ya yi maka sallama, ya ce assalamu alaikum, ka amsa masa da sallama, wa alaikum salam. Dan Qur'ani ya hore ka. Qur'ani bai ce ya sallama ba, amma ya ce a amsa sallama. Amsa sallama Qur'ani. Fa idza huyyitum fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. An ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, shi ne mislaha ko afdalu minha. Sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Saboda ka yi musallama mustahabi ne a kashin kanshi, amma amsawa wajibi ne. A fiqhun mu ko kana sallah wajibi ne ka amsa sallama. Ba wajibi ne ka amsa sallama a matsayin amsa ba, wajibi ne ka jiyar da wanda ya yi sallama amsa sallaman ka. Ya zo ƙofa ya ce assalamu alaikum, kana sallah kana ruku, assalamu alaikum, mu a wajen mu wajibi ne ka ce wa alaikum assalam har ya ji. Amsa sallama babu wasa a ciki. Wani bawa ya zo ya yi sallama irin naka, ya ajana shi, ya faɗi irin naka, ka ƙi amsa masa da, ka ƙi amsa masa, sai ka ce wa alaika. Maulana, illa rahmatan lil alamin lillahi. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas lillahi. Ta ina zai ga rahamar addinin ka ya fahimce shi? Ta ina? A ƙarshe, lokacin da muka je Gombe da aka yi ambaliyar ruwa, farkon zuwan su malam ne, ba su daɗe ba da zuwa. Ina ji shine ma kamar undertaking na biyu ko na uku da muka yi lokacin zuwan su. Sai aka yi ambaliyar ruwa a Gombe. Sai muka je mu taya, mu yi musu jaje. Akwai wani dan uwa, amiran yan uwa na can garin, motar shi ta ruwa ya tafi da ita, Malam Muhammadu Wanza. Za mu yi mishi jaje. Akwai wani dan uwa, dan Rasulul Azam, yana cikin lokacin mabi Malam Hamza ne ba, bai zama cikin mu ba. Shi kuma ruwa cikin gidansu, ma'ana ya shiga cikin gidansu. Za mu je mu Musa. Sai suka ce a Musa ya shi zama official kawai. Saboda haka ran nan Har yan izala bangarori biyu na Jos da Kaduna mun je ofisoshin, mun je masallatan su, har suka kai mu na Jos su mana wane da sunan shi Taliyawa, suka kai mu masallacin su, makarantar su, wani aji nasu suna karatu. Mana Bashir ya magana da ɗalibai gudun daji, suka yi mara cewa ga yan uwanmu sun zo karɓar mu da abin nan, suka karɓi mu hannu biyu. Muka tafi muka je wani masallaci na yan izala, suna taron yan agaji na ƙasa lokacin da ɓangaren wannan na ɓangaren Kaduna ne, wancan kuma na ɓangaren Jos, mutanen Jinkir. Su kuma muka je wurin su suna ma taron abun nan, har da ɗan jarida. Wannan kan zumunci an buɗe ƙofar shi insha Allah. Muka je wurin yan salafiya, su ma ba wannan can ba ne, ba wannan can ba ne. A nan ne ma wani ya so mana rashin kunya, eh shugaban su ya ce ga wasu batattun yan uwanmu da suka zo. Ai za mu fara zafi, sai wani lauyan su ya lauya dan bokon su sai ya wubi ya karɓa daga bakin sa, malam kuma ya wubi ya karɓe daga wurin mu, dan da ni da Malam Bashir mun fara tafarfasa, za mu yi zafi. Malam ya karɓa ya amsa ya ce to idan dai ba a ce ma mabiya wani Imamu Ali ba ta ce ba, za a ce ma mai shi'ar Imamu Ali ba ta ce ba. Zan tuna wannan maganar da malam ya a lokacin, duk da haka zai mana in ba a ce ma wanda ya bi wani Imamu Ali ya bata ba, to ba za a ce ma wanda ya bi Ali bin Abi Talib ya bata ba, saboda mu Ali muke bi, kuma na da fiqhin shi da hadisin sa da Ahlul Bait alaihi salam. A daidai lokacin muna ganin girman duk mai girma insha Allah. Saboda haka nan muka tashi muka je kuma coci, shine ma mahallin shahid nawa. Daga nan wurin yan salafiya muka je coci daidai azhar ta yi kamar yanzu. Shi kenan suka karɓe mu suna services dan ranar Lahadi ne kamar yau kuma. Sai suka ce da Allah mu saurare su su kammala service, muka ce ba komai. Muka saurare su a cikin wani corridor. To sai lokacin sallah yayi, an kira sallah a masallacin da ke daura da su. Sai limamin su ya fito ya ce mana to za su iya aika a aro mana tabarmi, a aro mana butoci dan mai alwala mai sallah idan muna buƙata. Muka ce babu komai insha Allah, tunda mu matafiya ne, wasu mu matafiya ne, akwai inda za mu koma za mu wuce mai sallah mun gama da ku, kan ku matsa mu kanku. They are ready, suna shirye su karɓo mana aron butoci a masallaci da aron tabarmi a masallaci mu shimfiɗa mai sallah a ciki. To nan ne nake ga musu, na ce musu in lokacin sallah nake son yi, in ma za ku bani cocin ku nan zan iya sallah. Dan tambayi Imam Sadiq alaihi salam za a yi sallah a coci? Yace in dai irin wanda nake gani ne mai tsarki ba na jisa a jiki ba ko. Jika annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Jika annabi ba da zai sama na kusa tsakanin shi da nan mutum nan. Yace in dai tsafta ake, tsarki ake, fa ina mata wanda sun fa wajen Allah insha. Haka ne? Saboda haka nan babu da matsala da wannan. Kar mu ɗauki wannan ukudan mu samu kanmu, alhali Allah ya hada mu da waɗannan. Wata rana shugaban ƙasar ka Kirista ne, sai kawai gari Obasanjo Kirista ne, Jonathan Kirista ne. Haka ne? Ga Usman yanzu mataimakin shugaban kasa a lokacin Buhari Kirista ne, very powerful mataimakin shugaban kasa. Shugaban majalisa, ƙaramin majalisa Kirista ne, Yakubu Dogara. Kar ka jana Yakubu Dogara ka ɗauka naka ne ta fuskar addini, a Kirista ne. Nan Bukola Saraki wanda sunan shi ma kuma ce ma musulmi ne dan uwanka. Haka ne? To wannan abokan zama ne. Saboda haka nan mai mu'amala da su mu'amala na hankali, mai isar musu da saƙon addinin musulunci da rahamaniya ta manzon Allah, irin yadda manzon Allah da Ahlul Bait salamullahi alaihim suka yi. Da sai na dinga kawo muku ruwayoyi amma lokaci ya kure. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara albarkar sa ga wannan cibiya tamu, ya ƙara albarkar sa ga masu taimaka ma wannan cibiya tamu, yan majmu'a da suka shirya wannan majalisi, Allah ya saka da alkhairi ya albarka. A shugaban mu Malam Nuru, Allah ya ƙara lafiya da irin kyakkyawan fahimtar da yake nuna ma mabiya Ahlul Bait a duk ƙasa da kyakkyawan shugabanci da yake ba mu, Allah ya saka da alkhairi. Malam Bashir ya yi tafiya, ya tafi Zariya, na ji muryar shi ɗazu, muna shirin zuwa nan, shi kuma zai tafi Kaduna. A da yamma yana da maulidi, jiyan nan ya dawo daga Daura, wasu yan uwa sun bi shi sun raka shi, yanzu kuma yana da tafiya a Kaduna, yanzu yana kan hanya. Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Wanda suke sauran hanyoyi don isa zuwa ga maulidi duka da sauran tafiye-tafiye na nema, Ubangiji Allah kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Shugabanninmu wasu daga cikin suna cikin mu, daga tai masu unguwanni, sarakuna da manyan mu, Ubangiji Allah ya taimaka musu, ya ƙarfafa su akan adalci. Allah ya ƙara albarka a kujerun wayannan shugabanni namu da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara san manzon Allah, ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Akwai aboki na guda ɗaya nan muka yi fira da shi, shi ma an ce sarkin matasa ne ko? An baka mukamin matasa ko? Mai unguwa sarki ne ko? To aina cikin abin nan kuma na haɗuwa da shi a masallaci, sai aka ce an bashi mukami, muka taya shi muna nan ɗan bare wurin mu. Ubangiji Allah ya taya riko, Allah kuma Ubangiji ya ƙarfafa muku gwiwa wurin sauke nauyin da ya hau kanku. Allah ya ba ku ikon kallon girman mukaman da ke hannunku da kuma ba ku hikimar sauke wannan bukatu. Kuma Allah Ubangiji ya azurta mu da da'a da biyayya. Allah kuma ya albarkaci waɗanda suka zo wannan gurin gaba ɗaya. Mamatan mu Allah ya musu gafara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.